Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi muku alkawali, muka gaya muku in Allah yadda a wannan lokaci, wannan rana, za mu yi magana, mu yi tattaunawa, wato tsakanin al'umman manzan Allah da wani cikin al'umman nan, malami wanda yake yana wato ƙaunar musulunci, yana ƙaunar wato sunnar manzan Allah, yana ƙaunar tauhidi. Wane ne wannan malamin? Sunan shi Sheikh Lawal Shu'aib Abubakar, wato wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Nurul Tauhid. Yana nan tare da mu, za mu engage, kuma duk inda kake saurara, ka kira abokanan arziki, ka kira masoyan tauhidi, ka gaya musu insha Allah, insha Allah za mu cika wani alkawalin nan. Ba da bata lokaci ba, za mu je mu yi ma Sheikh sallama, sannan mu ci gaba. Muna mishi kuma sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh Sheikh. Na'am. Ina ce Sheikh ya samu wani break ta ɓangaren shi. Akwai wani technical wato interruption. Insha Allah zai stabilize ASAP, ya amsa sallama sannan mu ci gaba. Insha Allah. Kuma wannan brief moment kuma mutum ka kira abokan arziki ka gaya musu wato za mu zo mu soma shiri kenan on Qibla FM. Shirin ga ya zurfi sosai, ya yi zurfi kuma karatu ya fito. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Dr. Fuad.
Masha Allah, wato Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, mai lakabi a Nur Tauhid. Sheikh, Allah ya saka maka da alheri, muna fata da kai da iyalinka kuna lafiya.
Lafiya lau Malam Fuad, alhamdulillah.
To mun gode ma Allah. Sheikh, wato kafin wannan shirin mun ga mutane duniya ƙasashe daban-daban cikin kasarmu United States of America, wasu suna Canada, wasu suna South America, wasu suna Europe, Asia, wasu suna can Australia, wasu kuma suna kan home continent mu na Africa.
Masha Allah.
Suna yi muna sako, wato wani ɓangaren wannan saƙon nan ya kamata mu ji shi bakinka. Shi ne muka ji sunanka dai Sheikh Lawal Shu'aib Abubakar, lakabi Nurul Tauhid. An san ka, an san aikinka, amma kowane mutum kuma yana da tarihi, kuma tarihin in aka ji shi bakin mai shin ya fi adalci. A taƙaice na son Sheikh, wane ne Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Triumph? Ina ya fito? A brief tarihi. Bismillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko ni sunana Lawan, sunan mahaifina Abubakar, sunan kakana Shu'aib. Don haka yadda sunan yake Lawan Abubakar Shu'aib. Sannan ana yi min laƙabi da Triumph saboda masallacin da nake limanci, masallacin Sheikh Jibril Umar Jibril wanda yake unguwar Fagge 2 D2 a Kano State, yana kusa da kamfanin jarida na Triumph. Wanda wannan kamfanin jarida na Triumph an kafa shi kusan shekara 40 da suka wuce baya da ɗoriya, tun lokacin mulkin marigayi gwamnan farar hula na farko a jihar Kano, Alhaji Muhammad Abubakar Rimi. Shi ya buɗe wannan kamfani. So da haka masallacinmu yana kusa da wannan waje ne, sai ya zama ana kiran masallacin da sunan kamfanin. Shi kamfanin sunansa Triumph. So da haka wannan shine za a ji mutane suna ce mun Lawan Triumph ko limamin Triumph. Ma'ana duba zuwa ga masallacina. Ni an haife ni a cikin jihar Kano a unguwar Kwanar Iso, wanda take ƙarƙashin Gwale Local Government a yanzu. An haife ni a shekarar 79. So yanzu a shekaru ina gab da shekara 46 da haihuwa.
Na yi karatun Alƙur'ani mai girma a jihar Kaduna, sannan daga baya na dawo jihar Kano mahaifata, inda na yi primary, na yi secondary school, kuma daga baya na tafi, na samu scholarship, na tafi ƙasar Sudan, na je na yi digiri na na farko a Omdurman Islamic University, sannan daga baya kuma na sake komawa dai Sudan, na sake yin masters shi kuma a Quranic University, ma'ana wanda ake cewa Jami'atul Qur'an wa Ta'silil Ulum, wacce take Wilayatul Jazira a ƙasar Sudan, wanda a yanzu ma maganar da ake ina PhD ɗina a nan. To wannan shine takaitaccen tarihi na. Kuma yanzu ni lecturer ne a College of Legal Studies wacce take a nan Kano a Quranic Science Department. To wannan shine a taƙaice.
Allahu Akbar. Wato Sheikh, abin da yasa na ce Allahu Akbar shine in ka duba wato wannan journey da karatun da ka yi, ka gan ka kira Sudan, ka kira Nigeria.
Na'am.
Shi kuma Allah kuma cikin ikon shi ya doki muryanka ya shiga da shi ƙasashen duniya gaba ɗai, inda kafanka bai taba takawa ba, sunanka ya kauri, muryanka ya kauri. Wannan yana cikin mamakaiya na Azza wa Jal. Muna gode ma Allah da wato ya taimaka maka kai wannan karatu. A Sheikh, Wurin karatu da ka je ka tattaro ilimi kake karatu, malamai ana fuskanta ƙalubale kala-kala, wasu ƙalubale na zagi, wasu ƙalubale na barazana, wasu kalubalen su ma ana tsaya da su ne ai rigima da su.
Alhamdulillah.
Wani irin ƙalubale ka fuskanci cikin wannan tafiya sha'ani na da'awa?
To alhamdulillah Dr. Fuad, ni tun da na tashi yarinta ta, bisa ga godiyar Allah subhanahu wa ta'ala, na tashi ne a harkar addini. Domin tun ban wuce yaro ɗan shekara 18 ba nake tafiyar gwagwarmayar addini, karatu da karantarwa da wa'azi. Na yi Muslim Brothers a wancan lokaci, wanda daga baya da ya zama Shi'a kuma muka bari. So daga baya ina kan fahimta ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Na kasance tare da Sheikh Ja'far Mahmud Adam tsawon rayuwa tun daga wannan lokacin, tun daga wajen 1996, inda nake zuwa Gadon Ƙaya ina sauraron karatunsa da shi da Sheikh Abdulwahab Abdallah da kuma Malam Aminu Daurawa. Wannan shi tun kafin mu shiga, tun muna JTI muke tare da shi, tun ma muna Muslim Brothers. So da haka ni a cikin gwagwarmayar karatu da karantarwa da wa'azi na tashi. So duk waɗansu abubuwa na barazana da ƙalubale, kusan tun ban kai abu ya bani tsoro ba, tun ina yaron da ban san meye tsoro ba, abubuwan tsoro suke faruwa a gabana, musamman dangane da abin da ya shafi addini. So da haka babu wata gwagwarmaya wacce ban gani ba daga magabatana, malamaina da kuma sauran abokan rayuwa. Ranar da za a kashe Malam Jafar ana gobe za a kashe shi, ina tare da shi har ƙarfe 11 na dare. So da haka duk mun san irin waɗannan ƙalubalen, kuma mun san abubuwan da suka fuskanta musamman akan wa'azi, musamman shi malam in particular, ma'ana a keɓance, domin a gwagwarmayar da ya sha ta rayuwarsa a ƙarshe-ƙarshe kusan gaskiya ina tare da shi. Musamman tun daga lokacin gwagwarmayar tabbatar da shari'ar musulunci a Kano, na san irin yadda ya sha ƙalubale da yawa. Akwai malamai da yawa da suka yi gwagwarmaya wajen a tabbatar da shari'ar musulunci a Kano. To amma a wannan lokacin cikin ƙaddarawar Ubangiji shi ya fi kowa fuskantar ƙalubale, saboda Allah ya ɗaga muryarsa, kuma bisa ga kyautata zaton da muke masa, saboda da gaske yake yi. Duk lokacin da mutum yake yin abu da gaske, to Allah sai ya jarraba shi, domin Allah ya daɗa tabbatar da shi, sannan kuma don Allah Maɗaukakin sarki bisa ga ƙa'idarsa in yana son mutane yakan jarraba su. Kuma kamar yadda haka ƙa'idar addini take, ba yadda za a ce za ka yi addini na gaskiya kuma ka kwanta kai bacci. Annabawa su Allah ya fi so, su ya fi ƙauna, Amma akan wannan addinin ba wanda ya kai su shan wahala. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bada ka'ida kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin ayat suratul Ankabut bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna tsammanin za su ce sun yi imani, imani na gaskiya, kuma Allah ya ƙyale su bai jarraba su ba. Sai ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarraba wanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Har sai da Allah ya bayyanar da masu imani na gaskiya kuma ya bayyanar da masu ƙarya, masu da'awar imani amma ba imanin ne da su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake rayuwa a Makka da wahalar da ya sha a Makka da shi da sahabbansa, wata rana yana kwance a gefen Ka'aba, tsanani yayi tsanani a Makka. Ɗaya daga cikin sahabbai, Khabbab ibn al-Arat, ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ala tad'u Allah lana, ala tastansiru lana? Ya ma'aikin Allah, yanzu ba za ka roƙa mana Allah ba, yanzu ba za ka nemi Allah ya taimake mu ba irin wannan wahalar da muke ciki? Kamar yadda Allah ya ce, am hasibtum an tadkhulul jannata, afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ma'ana kuna tsammanin za ku shiga aljanna ba tare da abin da ya samu wanda ya gabace ku na jarrabawoyi a kan addini da da'awar gaskiya kuma ya same ku ba? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace ku mun jarabce su da nau'uka na jarrabawoyi, tashin hankali, cututtuka, rashin abin hannu, mace-mace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya muka girgiza su matuƙar girgizawa har sai da ta kai annabi da wanda suke tare da shi zaka ji suna yaushe taimakon Allah zai zo. A wata ayar cikin suratu Yusuf Allah ya ce hatta idza stai'asa rusul wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha. To da haka dai irin wannan abu ne na tarihi da yana ta maimaituwa. Da haka Khabbab ibn Arat ya zo yake cewa da manzo Allah, ba za ka roƙa mana Allah ba, ba za ka nema mana taimakon Allah ba saboda wuya ta wuya a Makka. Sai manzo Allah ya tashi ya zauna, sai ya ce inna mimman kana qablakum, haƙiƙa cikin al'ummomin da suka gabace ku masu imani, akan zo da mutum idan ya ce shi mai imani ne zai riƙe tauhidi na gaskiya, zai kaɗaita Allah, a ɗauki zarto a sa a kansa, a ce da shi ko ya bar addininsa na gaskiya, ya bar tauhidi, ya koma shirka da gargajiya, a ƙyale shi, ko kuma in ba haka ba a yanka shi gida biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za su haƙura a yanka mutum gida biyu, a raba shi gida biyu yadda ake raba itace, gefensa nan ya faɗi can, gefensa nan ya faɗi can. A gaban idon ƴan uwansa za a yi masa haka, kuma a sake kamo wani shi ma a yi masa haka. A ce to kaga abin da aka yi wa na gaban ka, kai ma za ka daina ko ba za ka daina ba, za ka ci gaba kai ma a yi ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakan baya sa na biyun ya fasa addinin, kamar yadda na farkon shi ma bai janye ba. Shine Allah subhanahu wata'ala ya musu shaida ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. To da haka sai manzo Allah ya ce da Khabbabu ibn al-Arat sahabbansa, kaga su ma sun sha wahala, mu a wajen mu ba wanda yake madubi a wajen mu kamar su. To amma su ma annabi yana gaya musu wanda suka gabace ku sun fi kuma shan wahala. Ma'ana haka hanyar take daman kuma ba za ta taɓa canjawa ba. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani Allah sai ya cika hasken wannan addini. Wannan tauhidi da ake magana a kansa wallahi sai mutane sun fahimce shi sun karɓa. Kuma da hujjoji da bayanai cikin ruwan sanyi ba da tashin hankali ba. Kuma duk yadda wanda yake ganin zai hana zai yi ƙoƙarin ya ga ya hana, wallahi ba zai iya ba. Aikin Allah ne, ba aikin mutum ba ne, alƙawarin Allah ne. Kuma har al'ummar musulmi sai ta samu kanta cikin aminci, sai ta zauna lafiya. Duk wannan tashe-tashen hankulan da ake ciki a duniya, manzo Allah ya alƙawari, Allah ya sanar da shi cewa hatta yasira la yutimmanna Allahu hadha al-amra, wallahi Allah zai cika wannan addini, zai cika wannan da'awa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, zai cika wannan tauhidi ya mamaye duniya, hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har mai tafiya ya tafiya daga birnin Sana'a na ƙasar Yaman Ila Hadramaut, zuwa birnin Hadramaut, shi ma a ƙasar Yaman yake. A wannan lokacin su ne mafiya girman birane wanda musulmi suka sani a wannan lokaci, wanda suke kusa da Makka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanamihi. Ba abin da mutum zai rinka jin tsoro in ba Allah ba, sai dai kuma dabba kar ta ci masa, dabbar dawa kar ta ci masa dabbarsa. Ma'ana ko dai kura ko zaki ko damisa, dabbobi masu farauta, sai dai ka ji tsoron irin wannan kar su taɓa maka dabbarka, amma ba dai wata barazana ba dan kana addini, babu, za a zo a wuce wannan tarihin. Sai manzo Allah ya ce da sahabbai lakinnakum qaumun tasta'jilun, sai dai ku gaggawa ce da ku. To da haka ita jarabawa da ƙalubale na addini kullum idan ya taso, mutum ya ƙoƙari ya koma karanta Alƙur'ani, kyakkyawar karatu, karatu na ɗaukar izina. Domin wannan ƙur'anin Allah ya saukar mana da shi ne don ya wayan mana da kai, kuma don ya rarrashe mu, kuma don ya nuna mana gaskiya don mu riƙe ta, ya nuna mana ƙarya kuma don mu guje ta. Wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce saboda haka muke bayanin ayoyi dalla dalla, filla filla, don hanyar maɓarnata ta bayyana a gane kuma mutane su guje ta. To sannan shi Ƙur'ani shi yake ba da nutsuwa da kwanciyar hankali, musamman a lokacin da mutum ya shiga damuwa, ya shiga fargaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To da haka wannan shine, babu wani ƙalubale wanda duniya bata gan shi ba, babu wani ƙalubale wanda masu da'awa ba su saba cin karo da shi ba, tun daga kan annabawa, sahabbansu, da kuma manya-manyan malaman musulunci na duniya, da kuma waɗanda suka biyo baya, da kuma almajirai mabiya. To da haka ƙalubale mun sha karantawa, mun sha ji a hadisai, mun sha gani a rayuwar malamanmu magabata. Wannan ba wani sabon abu ba ne ba, kuma wannan abu ne wanda duk wanda ya ce zai bi wannan tafarki to dole sai ya gamu da shi. Da haka Malam Fu'adu, mu ba a yi mana komai ba in ka haɗa da abin da aka yi wa magabata. Akwai cikin annabawan da Allah ya ce an kashe su, akwai cikin almajiransu waɗanda aka yi musu kaza, aka yi musu kaza, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Abin da ya samu annabawa a tafarkin Allah baya sa su ja da baya, haka abin da ya samu mabiya tafarkin annabawa akan tafarkin shari'a, akan tafarkin tauhidi, wannan abin baya taɓa sa su yi ja da baya. Allah ka samu zamo irin wa'annan. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan tafarki irin nasu.
Amin ya Allah. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, mai lakabi Nurul Tauhid. A Sheikh, wato yanzu za mu shiga wani ɓangaren, wato connection, abin da yasa kake wa'azi, malamai kaman ka kuke wa'azi a riƙa koyarwa da karatarwa ma'aiki, a kiyaye wasanni da tauhidi. Kafin mu kai wurin nan, da cikin magananka ka ce da kana cikin wani ƙungiya, amma shi ƙungiyar ne zo zama wani kamar shi yance shiga ciki, she kuka fidda ku ciki wannan ƙungiyar nan. Shin asalin shi na shiyawa ne ko dai a an zo an zuba muku shiya cikin ne kai kace baka yi? Ya magana yake?
To ga duk wanda ya rayu a daga 80s zuwa yau, ma'ana tun daga 1980s, 70 a 80 zuwa yau, ya san akwai abin da ake kira da gwagwarmaya, Islamic Movement, wanda a yau ake kiransa da Islamic Movement, amma a da ana kiransa Muslim Brothers ne, wanda Muslim Brothers Wood sun samo asali ne daga da'awar Hassanul Banna a ƙasar Misra, wanda wannan shine ya yaɗu ya shiga wajaje da dama a duniya kuma har ya zo nan ƙasar mu ta Najeriya. To a wannan lokaci ana kira akan cewa musulunci guda ne, kuma duk musulmi su zo su haɗu don a kafa daular musulunci don a yi hukunci da Alƙur'ani. Duk musulmin ƙwarai ba wanda zai ki wannan magana, domin magana ce mai kyau kuma abu ne wanda yake na daidai.
Dan Allah ya saukar da wa Alƙur'ani ne don mutane su yi biyayya gare shi, kuma don annabawa su yi wa mutane hukunci da Ƙur'ani da dukkan sauran shugabanni, musamman idan mutanen nan sun zama musulmai ne. To wannan shine abin da ya sa a wancan lokaci dukkanin mai kishin musulunci zaka samu yana cikin wannan tafiya, ko kuma yana goya mata baya ko da bai shiga cikinta 100% ba. To wannan shine abin da ya bayu zuwa ga mu ma a wannan lokaci, bisa ga taufiƙin Allah subhanahu wa ta'ala da wannan kwaɗayi na san a ga addinin musulunci ya ɗaukaka, ya sa muka shiga cikin wannan tafiya. To amma kamar yadda muka sani, wannan tafiya tana ƙunshe da ƙalubale mai tarin yawa a wancan lokaci, wanda a wancan lokacin duk ba mu gano ba sai daga baya. Daga cikin ƙalubalenta shine mafi muni shine bata ba wa ilimi muhimmanci ba, ilimi ko na addini ko na zamani. Dan a wancan lokacin za ka samu mutum yana karatun addini sai a rinƙa masa dariya a ce wannan ai malami ne, ma'ana karatun addini ko 'yan ina da karatu ko 'yan makaranta. A madadin ya rinƙa samun ƙarfafa gwiwa da dafawa da encouraging cewa ya yi karatun, to amma sai a rinƙa nuna cewa ai mu sai mun kafa daular musulunci sannan za mu yi karatu, gwagwarmaya ita ce gaba da karatu. To haka nan idan ilimin boko ne, ma'ana ilimin zamani, zaka samu da yawa waɗanda suka yaga takaddunsu na karatun boko suka daina karatun, wasu suka bar jami'o'i da sauransu. To wannan kuskure na farko da waccan tafiya take a kai kenan a da. To saboda ba yadda za a yi koma menene a rayuwa ya yiwu babu ilimi, ko addinin ne ko kuma ci gaban zamanin ne. To idan ya zama cewa tafiya tana faɗa da ilimi ko bata ba wa ilimi mahimmanci ba, kai ka san babu inda za ta je. Za a rinka yin abubuwa ne da ka. To wannan shine kuskure na farko na wannan tafiya. Shi yasa dukkanin abin da ya shigo za a iya karɓarsa. Shi yasa za ka ga a waccan tafiyar babu maganar aƙida a wancan lokacin. Kowa kawai ya zo, da wanda ya yarda da Allah ɗaya za a bautawa, da boka ma wanda yake shirka, da wanda yake tsafi, kawai in dai ka yarda kana so a tabbatar da musulunci, to kawai ka zo a tafi. To amma abin tambaya shine, wai wane irin musuluncin za a tabbatar ne? To wannan yasa ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, har abubuwan da suka faru suka faru, aka samu saduwa tsakanin wasu daga cikin jagorori na wannan tafiya tun daga wannan lokaci da ƙasar Iran. Bayan ƙasar Iran ta yi nata juyin juya hali na kafa daular da Khomeini ya yi, to a wannan lokaci sai ya zama cewa Iran ta tura goron gayyata duniya tana neman musulmai. Wasu sun je don su taya ta murna, kuma daga nan dai ta fara ita ma baza manufofinta, wanda ita ma a karan farko a tarihi irin wannan salo ta bi na cewa duk musulmi kawai su zo a yi gwagwarmaya tare, babu magana shi'anci. To amma daga baya kuma sai shi'ancin bayan an kafa daula ya zama cewa ya bayyana. To ana nan, ana nan dai, tun daga wannan lokaci aka fara samun sa'insa da wasu daga cikin jagororinmu wanda suka fahimci abin tun a wancan lokaci, suka fara bayyana cewa fa lallai wannan tafiyar akwai matsala, Iran fa shi'a suke yi, shi'a kuma ga aƙidunsu. A hankali littattafan shi'a suka fara shigowa Najeriya, wanda akwai malaman da tuntun tale-tale sun san meye shi'a. To irin waɗannan malaman a da an ɗauke su makiya, da haka ko sun yi magana a kai ba a kula su. To amma daga baya dai alhamdulillahi da al'amura suka fara bayyana, aka fara sanin meye shi'anci, waɗanda suka san illa shi'ar suka fara gudatta, waɗansu kuma suka yadda suka karɓa 100%, wasu kuma suka ce su dai basu yadda ba, su dai musulunci kawai ne a gabansu, wanda su ba a ƙarshe dai irin waɗannan sai da dole suka bar tafiyar, waɗanda da gasken suka gane cewa shi'ancin ake yi. Wanda shi shugaban tafiyar a wancan lokaci ya yi ta ƙoƙarin cewa ba shi'a yake yi ba, shi kansa yana ƙyamatar shi'ar, yana nuna haka a fili, amma kuma daga baya dai abin da ya faru ya faru, har ta kai lokacin da ya yi declaring cewa shi shi'ancin yake yi ma 100%. To wannan dai shine abin da ya samu a wancan lokaci muka bar wannan tafiyar tun a wajen shekarar 1997 zuwa abin da ya biyo baya.
Wannan shine gaskiya, Malam Fuadu.
Masha Allah, close to 30 years kenan da aka. Masha Allah, Allah saka da alkhairi. Mun fahimci tarihi kuma sosai yau. Sheikh, yanzu wato ka raba anya da waɗanda suke cikin wannan ƙungiyar nan saboda kai manzan Allah, wato sunnan shi ke gabanka, tauhidi ke gabanka. Ka gan kamar su kuma sun kawo wani abu za su zo su saka ciki, shi ka gudu ka ce a ba za kai za yi wannan ba. Shi ka kama tauhidi, ka kama sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To jiya cikin bayanat ka muna magana, maganan da ka yi, ka ce kai karatu kuna yin shi ba domin a yi fada da wani ba, ba domin a yi wani tashi hankali ba, kuna yi ne domin kana kai ka karanta, Allah ya fahimtar da kai kaman kazanga da ke cikin wasu littattafan yana cin karo da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana cin karo da shi. Ka ce wai hakki ne ka yi magana, malamai irinka su yi magana. Ka ce wannan kuma ba sha'anin fada ba ne, sha'anin hujja ne, in ka kawo a kawo, in kuka kawo su kawo. To ina so daga nan ka doki inda ka aje maganan jiya, ya so ka ci gaba da bayani, wato cikin wannan littattafan da kake magana ka ce suna taka hakkoki na Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina so kai muna magana na minti 10, minti wato 35. In ka gama za mu biyo mu kawo maka tambayoyi insha Allah. Bismillah, Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib, wato mai lakabi Nurul Tauhid on Cable FM.
To, Malam Fuad, kamar yadda na faɗa a jiya, hakika tauhidi shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci bayinsa dan shi. Domin kamar yadda na karanta mana ayat suratul Zariyati, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta masa. Abdullahi ɗan Abbas, wanda kowa ya san matsayinsa a cikin sha'anin abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma, ko a cikin sahabbai shi na daban ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a, ya ce Allah ya bashi fahimtar addini kuma ya sanar da shi fassara Alkur'ani. Da haka shi yasa malamai suke masa laƙabi da habarul umma wa tarjumanul Qur'an. Ma'ana babban malami na wannan al'umma kuma masanin fassara Alƙur'ani ko tafintan Alƙur'ani. To Abdullahi ɗan Abbas yana faɗa, ya ce abin da Allah yake nufi da ibada cikin ayar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya ce ai ma'anarta shine illa liyuwahhidun. Da haka al-tauhid shine abin da ake nufi da ibada a nan. Domin da wannan tauhidin ne Allah subhanahu wata'ala yake karɓa aiki. Kamar shine foundation, shine ginshiki. Kuma da rashin wannan tauhidin ne duk wani abu da Allah da mutum ya aikata, Allah maɗaukin sarki ba zai karɓa ba. Domin Allah baya karɓa sai abin da yake mai tsarki, wanda kuma tsarkin aiki shine ya zama an gina shi bisa ga ikhlasi, bisa ga tauhidi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah sannan mukhlisina lahu din. To sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ma'ana ka ce sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duk ina yin su ne ga Allah shi kadai, ubangijin talikai, ba shi da abokin tarayya. Da wannan ne aka umarce ni kuma ni ne farkon musulmai. Za mu ga a tarihin annabawa, idan suka zo kiran mutane, farkon abin da suke fara kiransu zuwa gare shi shine tauhidi. Domin sai da tauhidin nan sannan in an yi sallah Allah zai karɓa. Kuma sai da tauhidin nan ne in an yi azumi Allah zai karɓa. Sai da tauhidin nan ne in an yi riƙon amana za a samu lada. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mun aika wa kowace al'umma da manzo da saƙon a bauta wa Allah kuma a nisanci bautar wani Allah. To haka nan a wata aya cikin suratul Anbiya Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu taɓa aika wani manzo ba kafin ka, face sai da muka yi masa wahayi cewa ya ce babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, kuma a bauta masa.
Wannan tauhidi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kirayi mutane zuwa gare shi domin ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma don ya kirayi mutane zuwa ga bautar Allah maɗaukakin sarki da raba su da bautar dukkan wani abin da ba Allah ba. Ko a shimfiɗan mu ta bayani a jiya na gaya mana cewa a cikin hadisai masu tarin yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan tauhidi shine farkon abin da za a kirayi mutane zuwa gare shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ƙasa a gwiwa ba, duk wani abu da ya san zai taɓa tauhidin al'ummarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya kange su, sai da ya hana su, sai da ya tsawatar da su, cikin ayyuka ne na gabbai da cikin ƙuduri na zuci da kuma cikin kalmomin da suke fitowa daga baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim ya aiki Mu'azu dan Jabal da Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman. Yaman a wannan lokaci ba ƙasar musulmai bace ba, Yahudi ne ko Nasara suke mallakarta, ma'ana Ahlul kitabi ne suke zaune a wajen kuma akan addinin su suke. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani, ko ya ce da Abu Musa a Mu'azu, kai ka sani zaka je garin Ahlul kitabi, da ka ya zama farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine kaɗaita Allah. Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah, a wata ruwayar ila ayyi wahidullah. Ya zama farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi kafin komai shine shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ko kaɗaita Allah. To sai manzo Allah ya kafa masa sharadi ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka yi maka biyayya, suka yadda za su kaɗaita Allah, suka yadda za su cirewa Allah dukkan wata kishiya da ake sa masa, to sai ya ce da shi fa'alimhum, sai ka sanar da su annallaha tarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, aw kama qala alaihi salam. Idan sun yadda da tauhidi to sannan ne sai kuma ka gaya musu cewa Allah ya wajabta musu salloli biyar a cikin wuni da dare. To ashe wannan yana nuna tauhidi shine gaba, sannan sallah za ta biyo baya. Bayan sallah sannan kuma zakka da sauran rukunan musulunci. To mahallin shahid shine falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi, ya zama farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine tauhidi. To wannan yake nuna mana cewa tauhidi shine gaban komai. Tauhidin nan shine sanya Allah subhanahu wata'ala ya zama shi ɗaya baya da abokin tarayya cikin komai. Duk abin da yake na Allah ne, to Allah shi kaɗai ne da shi, ba a haɗa shi da kowa. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun wala abdun salih. Ko mala'ika ne makusanci, ko manzo ne mursali, ko annabi ne, ko wani bawa ne na ƙwarai, to ba a haɗa shi da Allah cikin dukkanin abin da yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Mu duba mu ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, girmansa da darajarsa yana cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzanni guda biyar da Allah ya ware ya ba su darajar da bai ba kowa ba. Annabi Isa shine na ukunsu, na farkonsu shine annabi, na hudunsu, na farkonsu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na biyunsu shine Annabi Ibrahim, na ukunsu shine Annabi Musa, na hudunsu Annabi Isa, na biyar ɗinsu shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Musa wa Isa. To sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa an ce ya koyi da waɗannan manzanni. To mu kalli dai girman Annabi Isa, amma da mutane suka ce da shi ɗan Allah, suka sanya wa Allah shi a matsayin ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka faɗi wannan kafirai ne kuma mushrikai ne, domin jingina wa Allah ɗa kamar sanya wa Allah kishiya ne, domin shi ɗa yana da abubuwan da yake tarayya da babansa a cikinsu. Dole ne shi ɗa ya zama jinsin mahaifinsa. Idan uba ya zama mutum to ɗansa ma mutum ne. Idan uba ya zama aljan to ɗansa ma aljani ne. Idan uba misali inda a ce yana yiwa mala'iku su haihu, a ce uban mutum mala'ika ne, to dole shi ma ya zama mala'ika. To da haka cewa Allah yana da ɗa Yanzu kamar ka sanya wa Allah kishiya ne, ka mai da wani kamar Allah ta fuskar jinsi. To shi kuma Allah babu wanda yake kama da shi ta fuskar komai ma. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mai tsanani akan waɗanda suka sanya Annabi Isa ya zama ɗa ga Allah ko jinsin Allah ko ɗayan ukun Allah ko makamantan haka. Ubangiji subhanahu wata'ala bai kalli girma da daraja Annabi Isa ba, ballantana ya ɗaga wa waɗanda suka ce Annabi Isa ɗin nan ɗan Allah ne. Irin abin da wasu suke ganin a yau, idan aka ɗauki wata daraja ta Allah sai aka ba wani annabi ko aka ba wani waliyi, ai ba laifi, ai girmama su ne ma. To in wannan daidai ne, to da abin da Kirista suka yi shine daidai, domin su ma irin wannan suka yi, suka ɗauki wani abu na Allah suka ba wa Annabi Isa, suka ce da shi ɗan Allah. Ai ba sun faɗi haka ba ne don su wulaƙanta shi, don su girmama shi ne. Suka ce da shi shi ma Allah ne, yana da wasu tasarrufa da wasu iko irin wanda Allah yake da shi. To amma Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haka ya ce wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. To da haka ɗaukar wata sifa ta Allah a bawa koma waye cikin bayin Allah, wannan shirka ce, ba ta da bambanci da bautar gumaka, ba ta da bambanci da tsafi, ba ta da bambanci da dukkan dangogin shirka. Kuma ba a kallon wanda aka sanya wa Allah kishiyar, a'a, ana kallon sanya kishiyar ne. Da wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba annabi, da wanda ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wa wani kututturen itace ko ya ba wata dabba, duk sunansu mushrikai. Ba ana nufin da kututturen dabbar da annabin darajarsu ɗaya ba, a'a, amma aikin da ka yi sunansa shirka, kuma duk Allah ya hana, kuma duk fushi yake da shi. To amma sau da dama waɗansu hankalinsu yakan rufe a wajen cewa su girmama annabawa ko a wajen cewa su sama wa annabawa waɗansu darajoji a tunaninsu, sukan iya ɗaukar haƙƙin Allah sai su ba wa annabawa, wanda wannan kuskure ne. Shi ne dai abin da Nasara suka yi tun a farko, su ma ba sun ɗauki sifar Allah sun ba Annabi Isa ba ne don su wulaƙanta Allah, a'a, su sun yi haka ne don suna ganin girman Annabi Isa ya kai. An haifi, an same shi ta hanyar uwa babu uba, Allah ya ba shi darajoji, Allah ya masa martabobi. To da haka ya kamata a yi masa kaza, a yi masa kaza, a yi masa kaza, wanda kuma Allah bai ce a yi masa ba. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka sani ba a yi masa haka. To da yawa daga cikin al'ummominmu sun kauce wa hanya ta tauhidi ta wannan ɓangare. An kiraye su zuwa ga haka, amma kuma a ƙarshe an fanɗarar da su, an bauɗar da su. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙa'ida ya ba mu a hadisin Imam Muslim, ya ce la tatruni kama atratin nasara ibna Maryam. Kada ku yi zankan, ma'ana ku wuce gona da iri wajen yabona. Wanda wannan kalmar ta wuce gona da iri wajen yabo, idan ka faɗe ta wani sai ya ga a to daman akwai ma wani abu sunansa wuce gona da iri, yanzu duk abin da aka gaya wa Annabi ai ma ba a biya ba. To a'a, ba haka ba ne. Tabbas akwai yabo da shari'ar musulunci ta yadda a yi wa annabawa, kuma ma Allah da kansa ya yabe su, kuma ba inda ka isa ka yabi annabawa da sama da abin da Allah ya yabe su. To sannan akwai yabo kuma da waɗanda suka kauce wa turbar annabawa suke yi, wanda kuma wannan ba yabo ba ne, balma wannan laifi ne, wannan abu ne wanda annabawan ba su yadda da shi ba, ba su kuma taɓa murna da cewa a yi musu shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi Isa ya gabace shi, bal shine annabi mafi kusa da shi. To Annabi Isa cikin abin da mutanensa suka ɓata suka halaka a kansa shine wuce gona da iri wajen yabansa. Shine Annabi ya ce to ni kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, suka ce masa ɗan Allah.
Suka ɗauki abubuwa na Allah suka bashi, suke masa bauta, kuma suke cewa shi ne mai yi musu ba Allah ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, wannan kuskure ne. Sai ce innama ana abdun. Manzo Allah ce ku sani ni bawa ne. Cikin cewa ni bawa ne ba kaskantar da kai bane. Ƙololuwar darajar da mutum zai samu a duniya shine ya zama cikakken bawan Allah, ma'ana mai yin abin da Allah ya sa shi, mai barin abin da Allah ya hana shi. Shi yasa ba sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a duniya sama da kace da shi bawan Allah. Shi yasa zamu ga kalmar bawan Allah da Allah ya kira Annabi da ita a Qur'ani ta fi yawa sama da kalmar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya kira shi da ita, wanda shine sunansa ƙarara na yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Qur'ani sau huɗu Allah ya kira shi da sunansa ƙarara, amma ya kira shi da abdu abdu a wajaje da dama saboda annabin ya fi son wannan sunan. Shi kuma Allah yakan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da annabin ya fi so ne ta fuskar girmamawa. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da zaka ce da shi, ka ce da shi bawan Allah, ya fi girmamawa a wajensa, ya fi soyuwa a gare shi. Wanda kalmar bawan Allah tana nufin mai yi wa Allah abin da yake so, mai barin abin da Allah baya so. To kaga ashe kenan ba sa'an Allah bane, ba kishiyar Allah bane, kuma shi din ba Allah bane sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa duk kalmar da za ta nuna wani abu koma bayan haka, Annabi sai da ya faɗa da ita, ya tsawatar, ya hana, musamman ta fuskar abin da ya shafi yabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya san a cikin Nasara akwai waɗanda suka ce da Annabi Isa ɗan Allah, akwai waɗanda suka ɗauki haƙoƙin Allah suka ba Annabi Isa na yi masa bauta, akwai waɗanda suke neman taimakon Annabi Isa a madadin Allah, akwai waɗanda idan musiba ta tunkaro su maimakon su kira Allah, Jesus suke kira. To duk irin wannan a dunkule yana cikin wuce gona da irin da Nasara suka yi na yabo. Akwai waɗanda suke halatta abin da Allah ya haramta kuma a bi su a bar na Allah. Akwai waɗanda suke halatta abin da Allah ya haramta kuma a bi su a bar na Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda aka yi wa haka to an riƙe shi Allah, ma'ana an ba shi matsayin Allah ko da baka kira shi da sunan Allah ba, domin wannan shine cikar allantakar, a sa ka yi, a hana ka ka bari. To da haka manzo Allah sun sanar ce kar ku yi min irin abin da Nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Ku sani ni bawan Allah ne, ku ce da ni bawan Allah kuma manzan Allah. Innama ana abdun faqulu wa abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, ku ce da ni bawan Allah kuma manzan Allah. Malamai suka ce a cikin cewa bawan Allah ya nuna shi ba sa'an Allah ba ne, shi bai da wani kaso na allantaka, shi ba za a daidaita shi da Allah ba, domin Allah cikin komai nasa laisa ka mislihi shay. To kuma idan ka faɗi wannan baka rage wa Annabi daraja da komai ba, balma wannan ita ce haƙiƙanin darajarsa, domin kamar yadda na gaya mana shine abin da manzon Allah ya fi so a duniya. Babu bawan da ya wa Allah abin da yake so kamar manzon Allah, babu bawan da Allah yake tunƙaho da bautarsa kamar manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala yakan ce da shi ba.
Allah yakan ce da shi. A Sheikh ya samu wani brief wato break cikin networking shi, ya stabilize. Ka ce Allah yakan na bismillah, muna jinka.
Yace tabarakallazi nazzala al-furqan, haka yace wa in kuntum fi raibin.
Bismillah Sheikh. Na'am.
Yawa, haka yace wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada da sauransu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi ne. Cewa Abdullahi kaga ya nuna ba Allah bane, bawa ne na Allah, bayi da wani kaso na allantaka, ba sa'an Allah bane wajen gudanarwa, ba karɓeɓeniyar iko suke yi da Allah ba, kamar yadda za ka rinka jin da yawa wasu a maganganunsu sai ka fahimci ma kamar suna nuna Allah tsoron Annabi yake. A'a, Allah Annabi ne yake ba shi umarni. A'a, ba haka bane ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, mai cikakkiyar biyayya ga Allah, wanda kuma haka ake so mu ma mu kasance. Wa kunu ibadallahi, ku kasance bayan Allah na gaske, ikhwanan kuma ƴan uwan juna. To sannan ce masa bawan Allah Malamai suka ce mai da martani ne ga Nasara wanda su ba su ɗauki Isa bawan Allah ba. Annabi Isa a wajen Nasara ba a ce da shi bawan Allah, sai dai su ce da shi ko dai ɗan Allah ko wani abu makamancin haka, amma ba sa ce da shi bawa. To shi Allah subhanahu wata'ala kuma abin da yake so kowa, kuma hakan ne kowa ya zama bawa gare shi. Shi yasa da kansa ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi. Isa ba kowa ba ne face bawa ne da muka yi masa ni'ima. Duk abin da aka ga Annabi Isa ya zo yayi na mu'jiza, ni'imar Allah ce, amma shi Isan haƙiƙaninsa bawan Allah ne, ba sa'an Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamar yadda Allah ya masa shaida, yawa kuma dukkanin mala'iku da dukkan annabawa shaida, dukkaninsu bayinsa ne. Lan yastankifa al-masihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Annabi Isa da kansa bai taɓa kyamata a ce da shi bawan Allah ba, to amma yau mun ga mabiyansa ba sa kiransa da wannan suna don wuce gona da iri da guluwi ta hanyar allantar da shi da ɗaukan wani matsayi na Allah su bashi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ni bawa ne, yana so ya yaki wannan aqidan ne, yana so ya hana al'ummarsa ne kasi masa irin abin da Nasara suka yi wa annabinsu. To haka nan sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa rasuluhu, kuma ni bawan Allah ne. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah kuma manzan Allah. To cewa bawan Allah, kaga an barranta daga tafarki na Nasara na guluwi, wuce gona da iri, daidaita annabawa da Allah. To haka nan cewa kuma manzan Allah ne, to wannan kuma cikar daraja da martaba kenan. Allah subhanahu wata'ala yi wa manzan Allah darajar da bai taɓa yi wa wata halitta ba, kuma ba zai mata ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi soyuwar ɗan adam a wajen Allah, mafi soyuwar halittar Allah a wajen Allah, mafi karamcin halittar Allah a wajen Allah. Da aka tabbatar masa da risala, to tabbatar masa da fifiko ne da daraja akan sauran bayin Allah. Cewa shi bawan Allah ne ba a kwatanta shi da Allah ba, cewa shi manzan Allah ne to kuma an ɗaga darajarsa akan sauran bayi. Wanda Nasara su sun gaza wajen su, sun wuce gona da iri wajen yaban bayin Allah, musamman annabawa. Su kuma Yahudu sai suka yi butulci, suka yi tozarci da wulaƙanci da jafa'i ga bayin Allah, musamman annabawa, wanda tarihin Yahudawa cike yake mummuna da wulaƙanta annabawa da kuma kashe su. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wanda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Yahudawa Allah yake nufi da ya ce suna kafircewa ayoyin Allah, suna kashe annabawa, kuma suna kashe masu cewa a yi gaskiya. To kaga su Nasara sun wuce gona da iri wajen yabo, su kuma Yahudu sun kai makura wajen wulaƙantarwa. To abin da ake so mu kuma musulmi shine mu tsaya a tsakiya. Kada mu wulaƙanta annabawa irin yadda Yahudawa suka wulaƙanta. Kada mu wuce gona da iri wajen yabon annabawa irin yadda Nasara suka yi. Mu tsaya a tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce saboda haka muka sanya ku zamo al'umma mafificiya, matsakaiciya. Manzo Allah ya ce khairul umuri awsatuha, mafificin al'amura su ne a tsaya a tsakiya, babu wuce gona da iri kuma babu gazawa. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu kasance. Ta fuskar tauhidi mu kadaita Allah, kar mu sanya masa kishiya. Ta fuskar biyayya mu fifita manzon Allah, mu so shi da ƙauna, mu yi masa biyayya sama da komai sama da kowa, mu so shi sama da komai sama da kowa, amma kada mu haɗa shi da Allah. Wannan shine ka'idar da Allah Maɗaukakin sarki yake son mu kasance a kai. To ita soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ibada ce, wanda ita ce cikon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah tana nufin a fagen bauta babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. A fagen biyayya kuma wajen yadda za a koyi yadda bautar Allah take, to kuma babu sa'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda za mu kaɗaita Allah da tauhidi, to haka kuma za mu kaɗaita manzon Allah da biyayya wajen koyon yadda za mu bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu so shi sama da yadda muke son kanmu, sama da yadda muke son iyayenmu, sama da yadda muke son ƴaƴanmu, wanda ita wannan soyayyar shine ma'anar biyayya. Shi so Suna ya tara. Zaka ji an ce wane yana son matarsa, yana son ɗansa, yana son danginsa, yana son dukiyarsa. Kalmar so so ɗin nan gashi nan an yi ta faɗarta, amma kowa da irin nasa. Yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son matarsa. To amma son Allah da son manzon Allah da son mata da son ‘ya'ya ba fa iri ɗaya ba ne. Son matarka shine ka ƙaunace ta irin ƙauna da namiji yake wa mace, amma kuma ita ce maka biyayya. Son ɗanka ka so shi irin son da uba yake wa ɗa, amma shi shi zai maka biyayya. Amma son Allah da son manzon Allah ba haka ba ne. Son Allah shine ka bi shi, ka so shi sama da komai, sama da kowa, kuma ka bi umarninsa. In umarninsa ya saba wa na kowa, ka saba wa kowa, ka bi nasa. Haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so shi sama da kanka, sama da ƴaƴanka, sama da iyayenka, kuma ka bi shi. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana yawan faɗar biyayya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda ya faɗi soyayya, domin ya fassara mana ma'anar soyayya. Kamar yadda shi kansa tasa soyayyar sai da ya fayyace mana ya ake nufin san Allah. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar wasu ababen bauta kishiyoyi ga Allah, ma'ana suna sanya su su zama kishiyoyi ga Allah, har su ne musu so irin wanda ake wa Allah. Ashe kaga kenan ba wanda ake so irin san da ake wa Allah. Ka riƙi wani kana son sa irin san da kake wa Allah, wannan shirka ce. Ko annabi ne ba a son sa san yadda ake son Allah. A'a, son Allah daban ne, mai biye masa shine son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ko mutum yanzu zai zo ya ce maka ina son annabi irin yadda nake son Allah, mushriki ne, yayi shirka. Domin Allah ba a haɗa shi da komai cikin abin da yake nasa. Shi yasa Allah ya ce a cikin mutane akwai waɗanda suke riƙar wasu kishiyoyi suna son su kamar yadda ake son Allah. Sai Allah ya ce wallazina amanu, amma kwa muminan ƙwarai wanda suka ba da gaskiya da Allah da ma'aiki, ashaddu hubban lillahi, su soyayyarsu ta ƙolin ƙoli suna yin ta ne ga Allah shi kaɗai. A nan ko annabawa Allah bai ce ba ashaddu hubban lillahi wa rasulihi, a'a, sai ce ashaddu hubban lillah. Ana fifita san Allah sama da son kowa har annabawa, ballantana ma magana iyaye ko ‘ya'ya ko kai. To sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya so ya fayyace mana ya soyayyar Allah take, sai ce soyayyar Allah biyayya ce, biyayyar manzon Allah ita ce soyayyar Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace inda gaske kuna son Allah to ku bi ni, Allah zai so ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Al-Imam Hassan al-Basri, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce Yahudawa sun yi da'awar cewa sun fi annabi san Allah, kamar yadda aya ta nuna cikin suratul Ma'ida, wa qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Yahudu da Nasara suka ce mu ‘ya'yan Allah ne kuma mu ne masoyan Allah, ma'ana mun fi kowa son sa, mun fi annabi son sa, mun fi kowa ma son sa. To shine sai Allah ya fayyace ya ce a'a, kul ka ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah kuma shi ma yana son ku kamar yadda kuka yi da'awa, ku ya fi so sama da kowa. To alamar da za ta nuna haka, fattabi'uni, ku bi ni. Ashe kenan biyayya ita ce soyayya. Wannan ko a hankali, ballantana a ilimi. Domin wani mawaƙin Laraba yana cewa ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ya za a ka rinka saba wa Allah kuma ka rinka tuciyar kai ne masoyin Allah? Wannan ai ba zai yiwu ba ma a hankalce. Inda da gaske kai masoyin Allah ne zaka bi shi, domin mai so masoyi mai biyayya ne ga masoyinsa. Wannan shine abin da hankali ma ya tabbatar. To shi yasa hatta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ake gane ta shine ta hanyar yi masa biyayya. Duk wani abin da ba wannan ba to da'awa ce, ma'ana zato ne amma ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa malamai suke cewa wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Wannan shine abin da Alqadi Iyad ya faɗa cikin Ashafa, ya ce alamar da take nuna san annabi to a ga mutum yana wa annabi biyayya. Matukar ba kai wa annabi biyayya, kawai surutu ne na baki, kai masoyi ne, kai masoyi ne, to wannan da'awar soyayya kake amma ba masoyin gaske ba ne ba. Domin masoyin gaskiya mai biyayya ne ga masoyinsa.
To shi yasa zamu ga kamar yadda malamai suka faɗa, Qur'ani ya cika da umarnin abu annabi, abu annabi, bin shine soyayya ɗin. Ba yadda za a yi ka bi alhalin baka so, amma kana iya so amma baka yi biyayya ba, domin shi so iri-iri ne. Akwai so wanda yake so na ɗabi'a, akwai kuma so wanda yake na shari'a. To so na ɗabi'a shine wani abu ya burge ka ka ji kana son sa. To shi kuma manzon Allah ba irin wannan son Allah ya ce a yi masa ba. Allah ya ce a ba annabi ne bi irin na shari'a, ba bi irin na ɗabi'a ba. Shi yasa zamu ga kafirai ma sun so annabi so na ɗabi'a, amma wannan so ɗin bai mai da su musulmai ba, wannan so ɗin bai sa sun shiga aljanna ba ko za su shiga aljanna ba, domin ba irin wannan son Allah yake so a yi wa annabi ba. Shi manzo Allah, Allah ya masa abin da dole ne a so shi. Duk wani abu da ake son mutum dan shi, Allah ya wa annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana da kyauta, kyautar da ya mafi ruwan sama kyauta. Akwai mutumin da a ɗabi'arsa in dai zaka bashi zai so ka. Wannan shine ma mafi yawan ɗabi'un mutane. Shi yasa duk wanda ya zauna da annabi ko dan kyauta dole ya so annabi. Da yawan kafiran Makka suna son annabi saboda kyautarsa, amma waɗanda ba su da rabon shari'a ba su yi imani da shi ba, duk da wannan soyayyar da suke masa ta kyauta ta taimako, amma kuma tare da haka ba su da rabon shari'a, ba su bi shi ba. Kuma wannan soyayyar ba ta sa sun zama musulmi ba, kuma ba ta sa in sun je lahira Allah maɗaukakin sarki zai sa su aljanna ba, domin ba irin wannan son Allah ya ce aiwa annabi ba kaɗai. Za a so shi san da za a yi masa biyayya. Ubangiji maɗaukakin sarki ce ya ayyuhar rasulu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Ya kai wannan annabi, mu muka aiko ka ka zamo mai shaida, ka zamo mai albishir, ka zamo mai gargaɗi. Sai ce ku kuma mutane litu'minu billahi, dan ku yi imani da Allah ne, wa rasulihi da manzansa, wa tu'azziruhu ku karfafi gwiwarsa, wa tuwaqqiruhu ku mutunta shi, shi annabi kenan, wa tusabbihuhu shi kuma Allah ku yi masa tasbihi bukratan wa asila, safiya da maraice. Shi yasa Allah ya ce fallazina amanu bihi, kun ga wanda suka yi imani da manzan Allah, wa azzaruhu suka karfafe shi, wa nasaruhu suka taimake shi, wa taba'un nuran lazi unzila ma'ahu kuma suka ba hasken da aka saukar tare da shi, ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Ba wai kawai wanda suka so shi dan ɗan garin su bane. Mutanen Makka sun so annabi saboda ɗan garin su ne. Mutanen Makka Qurayshawa sun so annabi saboda Qurayshi ne, su suka rinƙa masa laƙabin al-Aminu. Amma tare da haka da ya ce da su babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi manzon Allah ne, sai suka ki yarda da wannan. Kuma tare da haka suna son sa soyayya irin ta ɗan gari, soyayya irin ta mai kyawawan halaye, bal ma su suke masa laƙabi da al-Amin. Amma tare da haka wannan soyayya tasu ba irin ta ce Allah yake so ba, ba irin ta ce Allah ya ce ai wa annabi ba. Ma'ana alhubbul wujidani, alhubbul atifi, alhubbul ɗabi'i. A'a, manzo Allah ana son sa ne alhubbu shar'i, so irin na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi kaza, to ka ji duk duniya wannan abin shi za a yi, ko yayi maka ko bai maka ba, ko da ya saba wa iyayenka, ko ya saba wa ra'ayinka, ko ya saba wa mutanen garinku. Domin tunda annabi yana yi to wannan abin dole a yi shi, kuma wannan abin shine shari'a. Domin Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun ba annabi za ku shirya. Kuma ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, lalle waɗanda suke saba wa umarnin annabi su kiyaye kansu, an tusibahum fitnatun, lalle za su fada cikin fitina, aw yusibahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta cin musu. Fitina anan Imam Ahmad ya ce shirka ake nufi. Shi yasa duk mutumin da yake bid'a to wallahi sai yayi shirka, sai dai in tuba ya daina bid'ar. Amma da ka fara bid'a to ana nan ana nan zaka koma shirka, saboda cututtuka ne guda biyu tare suke tafiya da juna. In dai ɗaya ta kama ka bata rabu da kai ba, to sai ɗayan mata biyo ta. Da haka da zaran mutum yana bid'a to zai yi shirka. Da haka Allah ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin annabi su kiyayi an tusibahum fitna, fitina za ta same su. Fitina anan Imam Ahmad ya ce shirka ake nufi, domin Allah ya ce a Qur'ani ayat suratul Baqara wal fitnatu ashaddu min al qatl, fitina ta fi kisan kai. Fitina anan yana nufin shirka. To da haka mai bid'a yana fadawa cikin shirka. Kuma bid'a shine yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, bai ce a yi ba, sannan sahabbansa ba su yi ba. Duk abin da aka jingina wa annabi na aiki ko na magana ko na sifa ko na tabbatarwa, to wannan shi ake nufi da sunna.
Kishiyar wannan kuma shine bid'a, abin da annabi bai ba, abin da annabi bai yi umarni a yi ba, abin da ba a yi ya tabbatar ba, abin da ba ɗabi'arsa ba ne yi. To ya zama cewa mutum yana yin wannan da sunan addini, to ko shakka babu yana yin saɓanin sunna wanda shine bid'a. Da haka bid'a tana da sharri ƙwarai da gaske. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya ɗora mu akan tafarki madaidaici na tauhidi, kuma ya ɗora mu akan tafarki na sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da kowa ya san shi, hadisi na cikin arba'un hadis, hadisin al-Irbad ibn Sariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, adduha addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Na umarce ku da ku yi riko da sunnata da sunnar halifofi na shiryayyu wanda za su biyo bayan na su ci gaba da shiryar da mutane bayan ni na tafi. Ku yi riko da wannan sunna da fiƙoƙi guda biyu, ma'ana ku yi riko na ƙanƙam, to sannan kuma a hirɗinku da yin fararrun al'amura, domin dukkan wani fararren al'amari da sunan addini to wannan shi ake kira da suna bid'a. Dukkan bid'a kuma bata ce, dukkan bata kuma Allah Maɗaukakin sarki yakan sa ta a wuta da ma'abutanta in dai bai ji kansu da rahamarsa ba subhanahu wa ta'ala. Akwai da yawa mutanen da suke canja ma'anar bid'a, suke wasa da hankulan mutane, sai su ce ai bid'a in ka ce duk abin da annabi bai yi ba ne, to ai annabi ma bai ci abinci kaza ba, ai bai sa riga kaza ba, ai bai hau abin hawa kaza ba. Waɗannan abubuwa duk ba su ake nufi da bid'a ba, waɗannan ana nufin fararun abubuwa na rayuwa, waɗannan babu laifi a yi su domin Allah subhanahu wataala bai haramta a yi su ba. Amma addini to shi ba a yin gaban kai sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Daka a addini shine ba a yin fararren al'amari sai an jira Allah da ma'aiki sun ce ga abin da za a yi. Shi yasa a hadisin Abu Hurairah annabi ya ce man ahdasa fi amrina haza, wanda ya farar da wani abu a cikin lamarin mu wannan, to me lamarin mu wannan? Addini ne, shine lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi ya zo da addini. Haka ya ce man ahdasa fi amrina haza, ko man amila amalan laysa alaihi amruna, duk wanda ya wani aiki yana nufin aiki na addini, laysa alaihi amruna, wanda ba mu muka umarce shi ba, to fa huwa raddun ay mardudun alaihi, wannan abin za a mayar masa da kayansa. Da haka bid'a tana tare da shirka, ba sa rabuwa. Duk mutumin da ya fice a bid'a to zaka ga ƙarshe inda zai kai shine ya kwaye ya waye gari ya samu kansa a cikin shirka. Wanda wannan shirkar akwai ashirkul alfaz, akwai shirka cikin lafuzzan baka, kamar rantsuwa da annabi. Rantsuwa da annabi ba girmama annabi ba ne ba, bal ma shirka ne. Manzo Allah shi ya hana, ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantse rantse da Allah ko ya shiru. Kuma ya ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, duk wanda ya rantse da wani Allah, wani Allah nan ko annabi ne ko mala'ika ne, to haƙiƙa yayi shirka. To amma da yawan mutane yau zaka ga suna rantsewa da annabi, su a wajen su soyayya ce, ƙauna ce. In zaka hana su sai cibi ya zama ƙari, sai su ce maka maƙiyin annabi. Wanda wannan abin da suke yi saɓanin abin da annabi ya ce ne. In annabi yana nan shi zai hana su, balma ya hana waɗansu a da. To haka nan a wajen yabo kaga ana ɗaukar sifofin Allah da sunayen Allah da abubuwan da suke na Allah ana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu mu ɗauki kalmar sanin gaibu. Sanin gaibu ko Bahaushe ce sai Allah. To amma za ka ga mutane sau da dama a cikin maganganu, a cikin waƙoƙi suna nuna annabi ya san gaibu. Wanda idan ka ce annabi ya san gaibu, ma'ana ka haɗa shi daidai da Allah. A'a, Allah maɗaukin sarki kaɗai shine masanin gaibu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah shi ke riƙe da mabuɗan gaibu, ba wanda ya san su sai shi. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ce qul la ya'lamu man fis samawati wal man fil ardi al ghaiba illa Allah. Ka ce ba wanda ya san abin da ke sama da ƙasa na gaibu sai Allah. Kuma ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi yake da sanin lokacin da alkiyama za ta tashi, wanda wannan yana daga cikin gaibu. Manzo Allah ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabuɗan gaibu biyar ne a hadisin Abu Huraira cikin Sahih Bukhari da waninsa, sai ce la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. To sai manzo Allah ya karanto ayar ƙarshe, ayoyin ƙarshe na suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a.
Allah kaɗai shi ya san lokacin tashin alkiyama, wannan yana daga cikin gaibu. Wa ya'lamu ma fil arhami, Allah shi ya dan san abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, ba wata rai da ta san me zai faru gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamutu, ba wata rai da ta san inda za ta mutu. Duk waɗannan suna da cikin gaibin da ba wanda ya san su sai Allah. A hadisin Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akhbirni an sa'a, ga mun yaushe ne tashin alkiyama. Manzon Allah ya ce mal mas'ulu an habi a'lamu min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaya sani ba. Kaga wannan ya nuna maka cewa ashe manzo Allah bai koyar da cewa a ce wani ya san gaibu ba. Abinda manzo Allah ya koyar shine Allah kaɗai shine masanin gaibu. Da haka yau kai ka zo ka ce annabi ya san gaibu, kai wa annabi ƙarya kuma ka sanya shi kishiya ga Allah, wal iyazu billah. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Rubayya bintu Mu'awiz yana cikin Sahih Bukhari. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya je inda ake biki na ɗaya daga cikin sahabbansa mata, Rubayya bintu Mu'awiz, take ba da labari. Ta ce annabi ya zo gidana safiyar da na tare gidan mijina bayan an yi min aure. To a al'adar Larabawa idan an kai mace gidan miji kuma ana ci gaba da bukukuwa har na ɗan wasu 'yan kwanaki. To sai manzo Allah ya kai ziyara ana tsaka da wannan biki bayan an kai ta gidan mijinta. Ta ce to lokacin da annabi ya zo sai tarar akwai wata mai waƙar gidan biki, irin 'yan yaran nan da ake tane da su don yin waƙoƙi in ana biki. Ta ce to tana ganin annabi sai ta masa baitin waƙa, sai ta ce wa fina rasulullahi ya alamu ma fil gadi, ga manzon Allah ya zo tare da mu cikin wannan sha'ani na biki wanda ya san abin da zai faru gobe. Kaga daidai da wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wata rai da ta san me zai faru gobe. To sai manzo Allah take ce da ihaza wa quli billazi kunti taqulina la ya'lamu ma fil gadi illa Allah. Daina faɗar wannan magana da kika faɗa a cikin biki. Kaga a cikin baitin waƙa ne na yabo ta faɗa wa annabi haka, amma annabi ya ce daina faɗar wannan, domin manzo Allah baya barin ko ta kwana idan ya ga mutane za su taɓa haƙƙin Allah, idan ya ga za a yi shirka. Shi yasa Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mutum ne mai haƙuri mai kawaici, in shi ka taɓa ba zai rama ba, amma fa da ka taɓa Allah to zaka ga ba sani ba sabo. Kana man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi qat, walakin idan tuhikat hurmatullahi fa kana yantaqimu lillahi azza wa jalla. Aisha tace ba a taɓa taɓa annabi dan akankin kansa ya rama ba, amma fa da an taɓa Allah to yana ramawa. Shi yasa abin da zai daɗa nuna mana haka hadisin Bukhari da Muslim, lokacin da aka je yaƙin Hunain ko yaƙin Uhud ne, ɗaya daga cikin waɗannan yaƙoƙi guda biyu, sai mutanen Makka a yaƙin Uhud ne, mutanen Makka Abu Sufyan yana jagoranta su a wannan lokaci, suka yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam raga-raga da shi kansa, aka fasa masa kai, aka cire masa haƙori. To sai suka ɗauka an kashe Annabi, an kashe Abubakar, an kashe Umaru. Abu Sufyanu ya tsaya yayi kururuwa, ya ce a Muhammadu yana nan? Sai Annabi ya ce da sahabbai kar ku amsa, ku yi shiru. Sai ce to an kashe shi, yayi murna. Sai ce Abubakar yana nan, ma'ana ɗan Abu Quhafa yana nan. Nan ma Annabi ya ce ku yi shiru, kar ku amsa masa, domin shi abin da zai fi so ya ji a wannan lokacin ya ji an kashe waɗannan, domin su ma an kashe musu manya a yaƙin Badar, to suna so su ɗau fansa, su ma suna so a ce sun kashe manya-manyan sahabban Annabi bayan shi kansa Annabi. To shine sai Annabi ya ce kar ku amsa, ku yi shiru. Ya ce a cikin ku akwai Umar? Nan ma Annabi ya ce ku yi shiru, kar ku amsa. To shi kenan sai ya fara faɗar kalmomi na shirka. Daga ciki sai ya ce u'ulu hubal, u'ulu hubal, yau gunkin Hubal ya samu ɗaukaka, yau gunkin Hubal ya samu ɗaukaka. Manzo Allah yana cikin jini, haƙorinsa yana zubar da jini, kansa yana zubar da jini, amma da aka taɓa haƙƙin Allah, manzo Allah ya ce da sahabbai ala tujibuhu, ba za ku amsa ba, ba za ku mai da martani ba, saboda tsare tauhidi. Sai sahabbai suka ce da Annabi me za mu ce? Sai ya ce ku ce Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi buwaya. Saboda me? Saboda an faɗi gunki, to da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dole ya faɗi girman Allah, ya ɗaukaka Allah. To haka duk lokacin da al'umma take taɓa haƙƙin Allah, take kiran wasu shehunnai tana ba su haƙƙoƙin Allah, to ƙalubale ne akan malamai, wajibi ne su faɗi girman Allah don su sanar da mutane haƙƙin Allah, kuma don su nuna wa'yancan abubuwa da ake jingina su ga Allah ko ake ba su haƙƙoƙin Allah ba allolin gaskiya ba ne ba. Kuma yana daga cikin abin da dole ne Mumini idan ya ji shi ransa ya ɓaci sakamakon tasirin imani shine idan ana taɓa haƙƙin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidi muminai akan haka, kamar yadda su kuma kafirai ko waɗanda suke da dauɗa shirka a zuciya, to su kuma fa duk lokacin da za a faɗi girman Allah to su kuma sai hankalinsu ya tashi. Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu, sai ce fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Matsalar ku idan an ce Allah shi kaɗai ne ba za a haɗa shi da kowa ba, to fa ba kwa jin daɗi. Amma idan ana haɗa Allah da wasu ana yi masa shirka, to kuma sai ku rinƙa jin daɗi. To amma ku sani dai hukunci yana ga Allah mabuwayi maɗaukaki subhanahu wa ta'ala. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan aka ambaci Allah shi kadai, to fa zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai su dugunzuma. Amma idan ana wa Allah shirka, to sai kuma kaga suna farin ciki suna fara'a. To shi ko muminin ƙwarai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sample kuma ya ba da misali, da an taba Allah to ransa ɓaci yake, da an taba Allah hankalinsa tashi yake, ko a wani hali yake in dai yana motsi to sai ya rama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ku amsa, suka ce da me za mu amsa? Ya gaya musu me za su amsa. To sannan Abu Sufyanu ya ci gaba da mai da martani yana cewa yawmun bi Badar, a ƙarshe haike cewa lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da gunkin Uzza ku ko ba ku da Uzza. Domin yau ma'ana kamar yana nuna gumakansu su suka yi nasara, da haka Allah subhanahu wataala kuma da ma'abuta tauhidi sun kaskanta. Nan ma manzo Allah ya ce ku amsa, sahabbai suka ce da me za mu amsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine majibincin lamarin mu, ku ko ba ku da majibincin lamari. Daidai da faɗin Allah, zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To wannan da ire-iren su shi yake nuna mana irin kishin Annabi sallallahu alaihi wasallama na in an taɓa tauhidi. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana mutum ya taɓa cewa qumu bina nastaghithu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa a wajen Annabi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah, ba a neman taimakon gaggawa a wajena, da Allah ake neman taimakon gaggawa. Daidai da faɗin Allah iz tastaghithuna rabbakum, tare da cewa istigasa iri biyu ce, isti'ana ma iri biyu ce. Akwai taimakon da ɗan adam zai iya maka kuma ya halatta a neme shi a wajen ɗan adam, wannan in ka nema a wajen ɗan adam ba kai laifi ba. Amma akwai taimakon da asali ɗan adam baya iya yi kuma ba a neman irin wannan taimakon a wajen kowa sai a wajen Allah. To wannan irin neman taimako haramun ne ka neme shi a wajen wani Allah ko manzon Allah ne, in ku kai haka to kai shirka. Shi irin wannan annabi yake nufi a nan, dan kada wani ya zo ya ce mana ai ga wani can ya nemi taimakon Annabi Musa, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fa wakadhahu Musa faqada alaihi. Wannan ba shi ake nufi ba. Taimako na ɗora min kayan nan ko kama min nan, wannan duk ana iya nema a wajen ɗan adam. Amma taimako na ba ni arziki, ba ni lafiya, yafe min zunubi na, ba ni haihuwa, ba ni mulki, wannan duk ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, har izuwa ƙarshe. Man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'an washkuruhu wa abdu lahu ilaihi turja'un, da makamantan ire-iren waɗannan. Duk waɗannan abubuwa su ake nufi da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar yadda manzo Allah ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimakon abin da ba a neman taimako a wajen kowa a irinsa sai a wajen Allah, to ka nema a wajen Allah, domin Allah shi kaɗai ne abin bauta kuma shi kaɗai ne abin neman taimako a ire-iren waɗannan babubbuka. To wannan shine abubuwan da da yawa daga cikin mutane a yau ba mu gane su ba. Da yawa daga cikin al'ummanmu a yau an ruɗar da ƙwaƙwalensu game da irin waɗannan abubuwa. Da haka ya zama wajibi akan malamai, wajibi akan ɗaliban ilimi, wajibi akan dukkanin wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba. Alƙawarin Allah ne, amana Allah ce. Duk wanda Allah ya sanar da shi ilimi wanda al'umma take da buƙatar ta sani, to dole ya sanar da ita. Idan kuma bai haka ba, to Allah maɗaukakin sarki zai masa azaba a sanadiyar ɓoye wannan ilimi da ya a ranar gobe kiyama. Mutane da yawa a zamanin Abu Huraira sun ce da shi ka fiye yawan magana, komai sai ka ce annabi ya ce, komai sai ka ce ga yadda za a yi, komai sai ka ce ba haka ba ne. Sai ce wallahi ba don wasu ayoyi guda biyu ba a Ƙur'ani ba za ku taɓa jin bakina ba. Aya ta farko Faɗin Allah maɗaukakin sarki, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Allah ya ce lallai waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai bayan mun riga mun bayyana shi ga mutane a cikin littafi, ma'ana a Ƙur'ani kenan. Allah ya faɗi tauhidi a Ƙur'ani, ya faɗi sunna a Ƙur'ani, ya faɗi cewa lallai abu annabi a Ƙur'ani, ya faɗi cewa lallai a kaɗaita shi da bauta a Ƙur'ani, kar a sanya masa kishiya. To amma kuma kana ji kana gani mutane suna ba hakan ba, ka ja baki kai shiru bayan ka sani. To irin me wannan ɗabi'a ta ɓoye gaskiya, ɓoye ilimi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce Allah yana tsine masa, mala'iku suna tsine masa, dukkan mutane da halittu suna tsine masa. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai dai in ya zo ya tuba, wa aslahu ya gyara, wa bayyanu ya bayyanar da abin da ya ɓoye din a da. To idan mutum ya haka fa ulaika atubu alaihim, Allah ya ce irin waɗannan to su zan karɓi tubar su, wa ana tawwabur rahim, ni kuma mai karɓar tuba ne mai jin kai ne. Wannan ita ce aya ta farko da Abu Huraira ya ce ta hana shi yayi shiru idan ya ga ana ba daidai ba. Aya ta biyu cikin Ali Imran, Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Tunayin da Allah ya yi alkawari da waɗanda ya ba su ilimin littafi shine Qur'ani, cewa lalle ku yi bayanin sa ga mutane, kar ku ɓoye musu. Fa nabazuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtarun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san ilimi kuma aka buƙaci ilimin sai ya ɓoye bai bayar da shi ba, to haƙiƙa ranar lahira za a yi masa linzami da wannan ilimi a tura shi zuwa ga wuta. Babu ilimin da al'umma mu take buƙata kuma take kamfas saninsa a wannan zamani namu a yanzu irin ilimin tauhidi, ilimin da ya fi kowane ilimi da ka sani muhimmanci. Buƙatar da mutane suke da ita a yau zuwa ga tauhidi wallahi ya fi buƙatar da suke da ita zuwa ga abinci da abin sha da magani da za su rayu. Domin duk yadda mutane za su samu abinci da duk yadda za su samu abin sha da duk yadda za su samu kwanciyar hankali sai sun mutu. Daɗin abinci da daɗin abin sha da daɗin kyautatuwar yanayi da daɗin da samuwar lafiyar jiki ba ta hana mutuwa. To kuma in ka mutu ba abin da ya rage maka face ka je ka karɓi sakamako, wanda shi kuma wannan sakamakon ba zai taɓa maka kyau ba sai in akwai tauhidi. Dole ne, saboda Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari duk wanda ya mutu yana shirka wallahi wuta Allah zai sa shi, Allah ba zai taɓa sa shi a aljanna ba. Da hakan buƙatar da mutane suke da ita zuwa ga tauhidi ya fi buƙatar da suke da ita zuwa ga abinci, kamar yadda malamai magabata suke faɗa. Saboda ɗan adam abin da ya fi muhimmanci a jikinsa shine ransa, ba gangar jikin ba. To shi kuma rai babu abin da yake zaunar da shi lafiya da sama masa natsuwa da kwanciyar hankali sai tauhidin Allah. Shi gangar jiki shi yake buƙatar abinci, yake buƙatar abin sha, yake buƙatar gidan zama. Amma shi rai abin da yake buƙata shine ilimin sanin Allah da tauhidi da kaɗaita Allah. Shi yasa zaka ga idan mutum ya mutu ko shugaban ƙasa ne, dukkan jikinsa ƙasa ake tona a binne shi, saboda yanzu jikin ya gama aiki, bayi da amfani. Yanzu ran shi, wannan ran nasa shi aka cire, shi za a ci gaba da mu'amala da shi, ko dai a kai shi aljanna ko kuma a kai shi wuta. Amma ita gangar jikin ta riga ta gama aiki. To amma sau da dama mutane zaka ga sun fi damuwa da abincin da zai gina musu jiki, da abincin da zai gina musu lafiya, da ruwan da za su sha, da maganin da za su sha, amma ba su fiye damuwa da abin da zai gyara rawukansu ba, ya ba su kwanciyar hankali duniya da lahira, ya tsabtace musu dauɗa zuciya, ya sa in sun mutu su je su shiga aljanna su kwanta a kaburburan su lami lafiya. So da haka dai wannan yana daga cikin abin da ya zama ƙalubale akan dukkanin wani mai wa'azi ya mai da hankali, kamar yadda wannan ita ce daman asasanta da'awar tauhidi, asasanta da'awar annabawa, asasanta da'awar sunna, shine bayani akan haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala shine a farko, sannan kuma haƙoƙin duk wanda ba Allah ba su biyo baya, kama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi yafi kowa haƙƙi in ka cire haƙƙin Allah akan mutane, haƙƙin su so shi, haƙƙin su imani da shi, haƙƙin su yi biyayya gare shi, kuma kada su haɗa shi da kowa a cikin biyayyan nan. In dai annabi ya ce kaza to a ƙyale magana kowa abu ta annabi. Zaru kulla qaulin inda qauli Muhammadin, ku bar duk magana kowa in an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, maganarsa gaba take da ta kowa. To sannan kuma sauran haƙoƙi na iyaye, haƙoƙi na shugabanni, haƙoƙi na maƙota, haƙoƙi na ƴaƴa, haƙoƙi na mata da sauransu. To wannan ita ce da'awar tauhidi, kuma a ɗabi'arta Da'awa ce wacce take mai zafi. Allah subhanahu wa ta'ala yana yin amfani da ita wajen tantance tsakanin tsaba da tsakuwa, tsakanin gaskiya da ƙarya. Idan ka bi duk tarihin annabawa, babu abin da aka yi faɗa da annabawa aka yi sai maganar tauhidi. Ba a yi faɗa da annabawa akan maganar sallah ba. Shi yasa a yanzu idan zaka zama malami kawai mai magana akan sallah, ba wanda zai damu da kai. Saboda matsalolin sallah da sauransu zaka samu duk akwai khilaf a ciki. Wannan ya ce a yi kaza, wannan ya ce kar a yi kaza. Amma ita matsalar tauhidi kaifi ɗaya ce, kaifi ɗaya ce. Kuma ita a cikinta ba a munafurci. Amma a sallah ana munafurci, akwai riya a sallah. Amma a tauhidi ba mutumin da yake ba a riya a tauhidi. Shi yasa zaka ga malamai suna faɗa a zaman annabi a Makka babu munafukai, saboda magana ce kuma duk ayoyin tauhidi sun sauka ne a Makka mafi yawancin su. Haka anan ko kana yi ne ko baka yi. Amma a Madina lokacin da sauran ahkam suka fara sauka, to anan ne munafurci ya bayyana. Zaka samu mutane suna raba kafa. To sannan da tauhidi, kamar yadda na gaya mana, ta samo asali gwagwarmayar ta tun daga kan annabawa. Annabawa, kowane annabi in zaka bi tarihinsa, Malam Fuad, zaka samu ya fi kowa farin jini a garinsu kafin ya fara da'awar tauhidi. Amma yana fara da'awar tauhidi, to sai wannan soyayya duk ta juya ta zama kiyayya. Shi yasa Waraka ibn Nawfal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya fara ganin mala'ika Jibrilu, da Nana Khadija ta kai shi wajen Waraka ibn Nawfal, abinda Waraka ya ce da Annabi: "Ya laitani fiha jaza'a, ya laitani akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuk." Yace: "Kai cona, ina ma dai a ce ina matashi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinku." Manzo Allah yayi mamakin wannan magana da Waraka ya gaya masa, sai ya ce: "Awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni duk wannan ƙaunar da soyayyar da suke mun?" Sai ya ce: "Lam ya'ti ahadun bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya." Ai a tarihin duniya ba wanda ya taba zuwa da irin abin da ka zo da shi na tauhidi sai an masa adawa. In soyayya ce sai ta juye ta zama kiyayya, saboda ɗabi'ar mutane ba sa son gaskiya. Ita kuma gaskiyar da tafi kowace gaskiya ɗaci ita ce magana kaɗai ta Allah. Saboda zaka samu da yawan mutane suna da buƙatunsu a wajen mutane ‘yan uwansu. To idan aka ce duk wannan buƙatun, musamman buƙatun da ba mai yi sai Allah, a tarkata a mayarwa da Allah kayansa, to wani sai ya ga ka zo ne ka kashe masa kasuwa, ka zo ne ka yi faɗa da shi, ka zo ne ka yi kaza. To za ka ga mutane wasu idan suka tashi ba irin sharrin da ba za su iya maka ba, su canja maka maganganu, su yi maka kaza, su yi maka kaza, kamar yadda annabawa ba abin da ba a yi musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya fara da'awar tauhidi sunansa Aminu, amma lokacin da ya fara da'awar tauhidi duk suka kaurace masa, bal ma rayuwarsa suke nema, ba magana wai su yabe shi da sunan mai amana ba. To wannan shine dai, da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu gane, Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon nisantarta. Kuma ita da'awar tauhidi ba ta faɗa da kowa, da'awa ce ta fahimtar da mutane gaskiya da aya da hadisi da maganganun magabata, ba faɗa. Bahaushe ya ce mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Shi yasa idan ka bi dukkanin Ƙur'ani, dukkanin tarihin annabawa, sai dai ka ji ana cewa a kashe su, amma ba za ka ji su sun ce a kashe wani ba. Sai dai ka ga inda suka ƙura mutane da hujja, su kuma aka biyo su da duka da jifa da kaza, amma ba dai ka ga su sun je sun faɗa wani da faɗa da zagi da duka da kaza ba, a'a. To wannan yake nuna maka da wannan kaɗai mai hankali ya isa ya gane suwaye suke kan da'awar tauhidi. Domin me amfanin karanta tarihi? Shine dan ka rinka gano masu gaskiya da yanda aka yi daidai da inda ba a yi daidai ba, da maƙaryata da inda suka yi kuskure da yanda kuma ƙarshen su bai yi kyau ba. Wannan shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana hikimar da yasa yake ba mu tarihi a Qur'ani kenan. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin labaran annaba da muka baku hakika akwai abin lura ga waɗanda suke da hankali. Ba labarin kira ba ne, ma'ana ba wa labari ne wanda yake ba gaskiya ba, a'a, labari ne na gaskiya, kuma dan a fayyace maka yadda gaskiyar take, kuma dan ka gane yau da gobe, dan ka gane idan mutum ya yi gaskiya ga makomarsa, idan mutum ya yi ƙarya kuma shi ma ga makomarsa, kuma ga yadda tafarkin masu gaskiya yake kasancewa, ga kuma yadda tafarkin maƙaryata yake kasancewa. Allah ya sa mu dace, Allah ya riko da hannuwanmu, ya kare mu daga fitintunin zamani, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mu daga shirka.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mun gode maka, wato Sheikh Lawal, wato Abubakar Triumph, aka Nurul Tauhid. Allah saka maka da alkhairi domin wannan karatun da ka yi, wato ina ce ina so ka bin nan ne in domin kaga duk wani kaga malami yana baka karatun tauhidi, to ba irin kyautan da ya kai wannan, ba irin kyautan da ya kai wannan, domin shi tauhidin nan, kamar yadda Sheikh yi magana, shi ne jijiyan, shi ke tafiyar da abin duka.
Amin, malam.
In kai rashin shi duka za ka ta wahala ne. Sannan kuma Sheikh ya wani magana, ya ce wai mutum wani na ka gan shi ga tauhidi, amma ya karkata tauhidin nan, bai bi domin ya ci duniya, ya ci ya sha mai kyau, amma taƙaice kuma ga gangan jikin a zuwa saka shi rami, ya rube, ruhun ya tafi. In ruhun ya kai wurin Azza wa Jal, tauhidin za a bukace wurinka, ka yi tauhidin, ce ya ci abinci da shi duniya, ya yi yadda tauhidi. Allah kiyaye kai.
Amin.
Jikinmu ya sanyi. A za mu buɗe waya, waɗanda kuke sauraron mu a wannan lokacin Qibla FM, in kana da wani tambaya a kira. Amma kafin mu je kan phone lines, mu fara shigo da kira. Duk wanda ka kira, muna son ka zo with respect, number one. Number two, in ka kira kuma ka stick to the topic, abin da ake magana kai, ka yi magana kai. Again, in ka kira, topicin da ake magana kai, ka saya kan topicin nan. Da wani lokaci shi Sheikh wato Nurul Tauhid ya yayi shuru ya ƙyale ka, amma ni in na ɗago ban ƙyale ka. Ka gani, ni in na ɗago ban ƙyale ka, na yanke maka waya in dai ka fita kan anyan nan. Yasa ina so ka zo da tambayan nan, ya so mu sha bayani, domin ka tuna in ka kira ka zo da tambaya, yana zaman wato amana ne na al'umma gaba da mu ji mu karu, ba na kai kadai ba ne. Shi san haka zuwa je straight to the point. Za mu fara duko kiran nan insha Allah, ta shigo da su ɗaya bayan ɗaya. Kuma ba mu so wanda za ka zo kuma ka zo ka yi ka ce ka agree with Sheikh, amma sai ka riƙa wayan kuma minti 10 kana hana wasu shigowa. Wannan kuma mun cutting ka off. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Musa Agwai, ina kira daga nan Zaria.
To, Malam Musa Agwai daga Zaria, welcome to Qibla FM. Muna tare da Sheikh Nurul Tauhid, Sheikh Lawal a wato Abubakar Triumph, yana jin ka. Bismillah on Qibla FM.
Malam Fuad, Allah ya saka maka da alheri da ka zo mana da malam a wannan lokaci. Ba tambaya na zo yi ba, kawai na zo in nuna murna ne kuma in gaida malam, in mishi fatan alheri. Malam Triumph, ina maka fatan alheri kuma ina ƙaunan ka saboda Allah, malam.
Allah akbar.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa.
Allah akbar.
To amin amin malam, Allah shi ƙara ƙarfafa mana kai, Allah shi ƙara ƙarfafa mana kai, Allah shi ƙara taimakon ka ya
Allah ya karfafe mu baki da amin, jazakallahu khairan.
Allah shi taimaka ya
Dan wa ka awaye kake, kana kuka ne? Muryanka kaman kana kuka fawo, karatun ya shige ka sosai.
Wallahi ai Malam Fuad ya wuce kuka, in ka san irin daɗin da nake ji yanzu a zuciya na, wallahi gwanda ma in maka kuka to kila da ka fi tausaya min, wallahi tallahi daɗi nake ji sosai ƙwarai matuƙa da jin muryan malam a shafin nan wallahi.
Allah akbar.
Wallahi tallahi.
Mun gode, mun gode. Malam na godiya.
Muna ƙara maka ƙarfin gwiwa. Muna ƙara maka ƙarfin gwiwa. Muna maka addu'an alkhairi kuma.
Amin amin.
Na gode, na gode.
Kaga dan Allah kara maka haƙuri. A Sheikh, ba dan wannan ba shi kadai ba ne. Ka san wasu mu muna kan shiri ne, shi sa muke ƙarfin ido. In baka ba karatun da kayin nan, duk mutumin kirki mumini wanda zuciyan shi Allah na wurin nan, yana jin Allah cikin zuciyan shi, wannan ya kamata jikinka yi sanyi, zaka ji ka ya sa ka nasuwa, ya sa ka tunane, ya sa ka san kaman tauhidi ba bin wasa ba ne. In ka ga malaman tauhidi suna hidima, suna yada tauhidi, in ba ka yi abin da suke yi na kaka bata su, kaka bata su. Matsalan kenan, wani na nan shi bai yayayi, domin tsakani da Allah, Sheikh, akwai wasu jarabtan da yake malamai wanda kuke yada saƙon musulunci kuke fitowa ku ce kara wasa da tauhidi, kuna bin cikin wani situation nan na nan wanda da dama mu aka ce a ji a bi cikin ba bi, mutum ya ce kai wannan abin ga In ka tafi fa maka kaza wo, amma shi ka gan kaman ga malami yana yi, kai ba ka yi. To ashe irin wannan malamin nan addu'a za ka mishi tun da kai ba ka yi, kuma aiki ne da yake kai kuma yana kan kawo, amma shi ka kasa yi. Wanda ke yin nan bai kamata ka bata shi ba. Ya kamata mutane a kiyaye, in ba haka ba Ubangiji zai fushi da kai, domin in ka taba wanda ke yada tauhidi kana ja da Allah ne. Wannan kuma ba taba cin nasara irin wannan fada ba. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, dan wa, daga murya.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka dan waya, sunanka?
Assalam wa rahmatullah.
Sunana Muhammad Awal.
Daga ina?
Lagos.
Lagos. To bismillah.
Daga Lagos, Nigeria.
Sheikh Lawal Triumph yana jinka, Nur Tauhid. Masha Allah.
Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kare.
Amin, amin ya Allah, amin. Amin. Muna jin ka danwa. Ana bugun juna kan wayan nan ne, ba shi ba ne Sheikh, ba shi ba ne. Eh, su wato masu akwai wani danwa daga Ghana tun da safin nan ya ta mini sako, ya ta mini sako, ya ce wai domin girman Allah in gaya ma Sheikh wato Nur Tauhid yana kaunan ka saboda Allah. Shi na ce mishi kaman, na ce mishi in Allah ya sa ban manta ba na tunan faɗi. Kaga Allah ya tunasar da ni yanzu, na isar da saƙon nan, in ya ji kuma in ya kira kuma bismillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa ke kira, ya suna, daga na ke kira? A yi magana da Allah. To adibi ya sha doko wani daban. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Mustapha.
Dan waya, sunanka? Barka ka dai, daga na ke kira?
Sunana Idris Garba daga jihar Yobe.
Yobe, to bismillah, Sheikh na jinka.
So babu abin da zan ce wa Sheikh sai dai in masa fatan alkhairi. Wallahi ni masoyinsa ne, ina matuƙar ƙaunarsa sosai da sosai.
Allah akbar.
Jazakallahu khairan, kuma Allah ya kaunace ka Allah ta. Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa gwiwa akan abin da ake yi.
Amin ya Allah.
Amin.
Amin ya Allah.
Amin.
Allah ya sassaka da alkhairi, Allah ya raba sharri da sharrin makiya.
Amin ya Allah.
Amin, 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 amin.
Mun gode. Ga wani kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Masaudu Yusuf daga jihar Kebbi.
Daga Kebbi, to Malam Mas'ud, welcome to Kibla FM. Sheikh wato Lawal Triumph Nur Tauhid yana jinka. Yi magana dan wa. An buge shi, ta mu tafi mu duk wani daban. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka dan wa, daga nake kira?
Sunana Umar Muhammad, ina kira daga kasan Ghana.
To Malam Umar, fata alheri. Sheikh na jinka.
Ina fata alheri. Wallahi Ina cikin wayanda suka request kama a kira muna malam ya zo ya yi muna karatu.
Na gode, Malam Umar.
Allah akbar, gaskiya ne.
Insha Allah. Wallahi muna godiya, muna godiya, muna godiya. Muna son shi saboda Allah.
Jazakumullahu khairan. Na gode sosai, Allah ya kaunace ku kuma.
Zuciyarmu mu ya kara karfafawa da addini.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abinda za mu faɗi shi dai godiya. Muna gode ma Allah, muna gode mai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ma addinin musulunci.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake mu. Barakallahu fikum.
Malam Umar. Ga wani kuma kan line, mu tafi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Malam Fada Umar, kana magana da Aliyu Mustapha daga Zamfara.
To malam daga Zamfara, welcome to Kibla FM. Sheikh yana jin ka on Kibla FM, yi magana.
Eh to, na kira ne domin in farin ciki na da murna ta da jin daɗi na da na ji muryar malam.
Allah akbar.
Alhamdulillah.
Yau. Na fi murna, na yi farin ciki na cikin jin daɗi.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Godiya tabbata ga Allah.
Jazakumullahu.
Ga wani kuma nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. To Adibi ya sha duk wani daban right away. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Mustafa, ina kira ne daga nan garin Kano.
Daga Kano, ya sunanka? Usman Yahya.
Sunana Bushir. Eh.
To.
Ina babban bako barka. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Amin.
Wallahi malam, muna karuwa da kai, muna ganka akan wannan aiki da ka ɗauko.
An gode. Alhamdulillah. Mana addu'a.
Musa Fuadu, wannan me ake cewa, wannan ko mata ta kamo babban bargi ake cewa.
Na'am, na'am. Haka ne.
Allah ya saka kai.
Amin.
Da Allah malam, mu kuma a ɗan ba mu shawarwari yanda inda kuka taka mu ma mu zo kan mu za mu bi ta wajen.
Na'am. An yi bayani fa, ka je ka ji maganan tun farko, an yi karatu sosai. Salamu alaikum. Ya suna?
Alaikum salam.
Ya suna, daga na ke kira?
Sunana Haruna da muna kira daga Makurdi, Benue State.
To, bismillah Malam Harun.
Dr. Fuad, Allah ya saka mana alkhairi.
Amin ya rab.
Amin. Amin.
Ka cika alƙawari.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu dai yau ba abin da za mu yi, yau ba wani tambaya ba ne, kawai ranar godiya ne kawai. Mun gode ma Allah da muka samu malam ya samu damar zuwa gurin ya tattauna da kai.
Alhamdulillah. Ya zo ya bari mutane da dama sun tashi yanzu za su kama tauhidin da kyau. Kama shi da kyau.
Yau ba na expecting za a samu wani mai challenge malam, saboda karatun malam ya yi shi clear. Yau an yi shi
Karatun ya fito. Gaskiya ne magananka.
Karatun ya fito da kyau da kyau. Allah ya tsare mutuncin ka, malam.
Gashi wani bawan Allah, wani bawan Allah kafin wannan shirin ga yana ce min zai zo ya kada da wato Nurul Tauhid. Aka yake faɗi mini. Amma da muke maganan ga yanzu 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 ga ya rubuto mini Nurul Tauhid, ikon Allah. Yanzu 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 ga. Yanzu yanzu yanzu.
Malam, Allah ya kare mutuncin ka.
Ashe karatun nan sako na isa.
Muna maka fatan alkhairi. Dr. Fuad, Allah ya saka maka alkhairi.
Amin, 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 mun gode. Amin, amin, amin. Sako na isa kenan. Sako na isa. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am. Ga wani kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Muna jin ka, ya sunanka?
Barka da dare.
Barka ka dai.
Kabir Muhammad daga ƙasar Togo.
Malam Kabir Muhammad daga ƙasar Togo, bismillah. Nuru Tauhid na jinka.
Na kira ne in yi wa babban malamin mu fatan alkhairi saboda daɗi da farin ciki da nake ji a irin wannan lokaci da na kasance tare da malam. Allah ya tsare mana gaban shi da bayan shi.
Amin ya
Rab. Mishi imani, ya ƙara mishi sabati a kan wannan aiki.
Amin ya Allah.
Amin, amin, amin.
Wallahi malam, ina ƙaunar ka saboda Allah, ba ƙaramin daɗi nake ji ba da daren nan.
Allah akbar.
Na gode sosai, kai ma Allah ya ƙaunace ka dan zatinsa.
Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Allahumma amin ya hayyu ya
Jazakumullahu khairan.
Mun gode dan wa daga Togo. A doko wani kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Sunana Aminu daga garin Jega.
Malam Aminu daga Jega, bismillah.
Da Malam Fuad, ina maka fatan alkhairi, kuma ina yi wa Nurul Tauhid fatan alkhairi.
Yana godiya, yana amsawa.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Ni a aminin ɗalibin shi ne, Alhaji Yusuf Jega, mazaunin Kano.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya taimaki sunna.
Amin, amin, amin.
Mu a nan Jega muna kiran ka da suna Zakin Sunna.
Allah akbar. Yi mana addu'a.
Malam, muna nan muna yi malam, insha Allah. Allah ya ƙara taimakon sunna.
Khairan.
Amin ya
Amin.
Allah ya ƙara taimakon sunna.
Amin, amin. Mun gode.
Amin.
Next caller, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A daga murya, daga murya, daga nake kira dan wa?
Daga Kaduna nake kira, Malam Fuad.
A malam daga Kaduna. A maganan tauhidi ake yi fa, daga murya, kaka ji tsoro. Daga murya.
Eh, ai ni na kira ne kawai ina son dan Allah ina neman wani alfarma nake nema.
To Allah ya mana.
In dai alfarman nan ba taka tauhidi dai, to muna da shi za yi.
Ni alfarma ne kawai, ina son in dinga sada zumunci ne da Malam Lawal. Ina nema ne da Allah, Fuad, in zaka iya turo min namban shi ta WhatsApp ɗinka.
Allahu akbar.
Da yake ina dan linkin da kai ta WhatsApp, da Allah malam, ina neman alfarma ne.
Ba komai, a tura maka.
A tura mai ko, to insha Allah.
Yawa, to na gode malam. Allah Ubangiji, wannan abu da ɗawainiya da kake, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukakan ka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wallahi muna ƙaunar ka, muna ƙaunar ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suke ƙaunar ka.
Kuma Allah ya ƙaunace ku dan zatin sa, Allah ya ƙaunace ku dan zatin sa.
Amin,
Masha Allah. Next caller, a doko next caller. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam, Haji Fuad. Faisal ke magana daga Canada.
To, masha Allah, Malam Faisal daga Canada, welcome to Kibla FM. Bismillah.
To Allah saka da malam.
Amin ya Allah.
Wallahi karatu da ya ba mu kuma Allah sa mu ji mu yi amfani da shi, mu ci amfani shi.
Amin ya Allah.
Wallahi Haji Fuad, in mutum kana son gaskiya, wallahi yau duniyan yanzu shi ka kama tauhidi.
Gaskiya ne.
Wallahi in dai ba tauhidi duk abin da kake yi shiririta ne.
Gaskiya ne.
Wallahi saboda Allah da kanshi fa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi fa, amma shi ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ashe in ka saba ma Allah in dai ba shirka kai ba, Allah na ya maka gafara fa ya saka aljanna fa. Amma in ka tara shi da wani ba yanda za a yi ya yafe maka.
Ka bace.
Saboda Allah da kanshi kuma ya ce in Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya tara Allah da wani fa an haramta mai aljanna ba ka shiga To in baka san tauhidi ba ya za ka yi ka bautata wa Allah?
Subhanallah, subhanallah. Gaskiya ne.
Babu.
Ni mafi yawanci inda matsalan yake ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah saka da tauhidi.
Amin.
Inda matsalan yake kenan.
Amin. Amin.
Sai ga mutum ya ce wai yana son annabi, kana son annabi da baki. Gangan jikinka bai gwadawa, aikinka bai gwadawa. Na musulunci wanga wuri. Wallahi ku bar mu gyara zukatanmu.
Ba tauhidi ba abin wasa ba ne.
Musulunci yanda ya kam wallahi ba abin wasa ba ne.
Ba abin wasa ba ne.
In baka da tauhidi aikin banza kake yi.
Aikin banza kake yi.
Wallahi aikin banza kake yi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin na yi. Fajalnahu haba'an mansura. Allah saka maka, Allah kare ka.
Amin, amin, amin. Allah kare mu baki
da kai da zuriyarka duka baki ɗaya.
Khairan, amin. Allah kare mu baki ɗaya.
Taimaka maka.
Amin, amin.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Wa alaikum salam, Malam Faisal.
Alaikum assalam. Barakallahu fiik, Malam Faisal.
Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum.
Dr. Fuad.
Na'am danwa.
Ya gaisuwa Dr. Fuad.
Muna godiya, muna amsa gaisuwa kuma wannan murya na babban masoyin wato Nur Tauhidi ne, ana kan shi Baba Gana.
Haka ne.
Shine na gane murya, masha Allah.
Na ji daɗin muryan, na ji daɗin kawo Sheikh na kai yau a wannan.
Kafin ka ci gaba ma, kafin ka ci gaba ya kamata in kara ma wato Nuru Tauhid wani magana kaɗan ya gane. Sheikh, kaga shi wannan dan wanga da ya kira fa, wato wani lokacin baya bai fahimci karatunka ba.
Allahu Akbar.
Bai fahimci ba. Ya ganka wani lokaci shi yana ja, yana ja, yana ja. Da sannu shi Allah ya fahimtar da shi gan kamar kai abin da ake karatar wannan gaskiya ne. Kuma sha'anin tauhidi ba ya da shi nan ya kira zo ce alhamdulillah ya fahimci karatu.
Allahu Akbar.
Na'am.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Bismillah Malam Baba Gana.
Malam Baba.
To alhamdulillah Sheikh, ina mika gaisuwa.
Na gode Malam Baba Gana. Amin.
Allah ya sa hidiman da kake yi wa addini yadda ka saya da daɗi da ba daɗi duka. Ba ka yi baya ba, gwiwanka bai abin nan ba dai ka tsaya kan gaskiya. Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah ya saka maka da alheri. Allah ya sa Allah kuma rufa, Allah rufa maka asiri.
Amin. Ya
Allah kuma ya tabbatar mana da alheri. Kuma wannan sunan da Dr. Fuad ya baka mun ji daɗi, ya yi daidai.
Ya yi daidai da shi, gaskiya ne.
Gaskiya za mu ajiye Trump da Triumph don suna ce Tramol ba ma so yanzu. In mun canza Nurul Tauhid kuma su canza magana.
A tauhidi nan, shi ne ka gani, shi ne Nurul
Tauhid. Allah ya raya mu akan tauhidi.
Amin ya Allah.
Allah ya raya mu da akan tauhidi, ya kashe mu akan tauhidi, ya tashe mu da tauhidi. Amin.
Mun gode Malam Baba Gana.
Amin, amin, amin Sheikh. Allah ya saka da alheri, ina gaisuwa.
Amin Malam Baba Gana, jazakumullahu khairan.
Ai wani lokaci wato Nur Tauhid, Sheikh Nur Tauhid ni da wanda yake nan ga mun buga da kyau nan kan Kibla FM.
Allahu Akbar.
Mun buga da shi wato muka gama kuma shiru kuma ta kasa kuma mu buga. In ce mishi kaman in ce mishi danwa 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 kai dai kaka bari wani baka labarin karatu. Kai da kanka saurare karatun ka buɗe zuciyanka ka yi kanka adalci, to Ubangiji ya bar ka san kaman wannan shine gaskiya. Ka gane? Daga nan ya kira kan shi ya zo ya daga hannu ya ce kamar Allah ya fahimtar da shi tauhidi ba bin wasa ba ne.
Ka gani?
Wato shi Malam Fuad, duk mutumin da yake son gaskiya tsakaninsa da Allah, to Allah zai nuna masa. Kuma kar ka damu idan kana gaya wa mutane gaskiya dan yau sun zage ka. Da yawan wanda ya zage ka yau, gobe idan ya fahimta kuma shi zai zo yana yaɗa da'awar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga irin su Khalid ibn al-Walid, a farko da ba su fahimci musulunci ba, su Abu Sufyan su suka ba Annabi wahala, amma da suka fahimci musulunci kuma su suka isar da saƙon.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka shirya ta Allah ce, Allah ya shiryar da mu.
Ina zama shekaran jiya, wato Sheikh, sai wani, na ce shekaran jiya, jiya kenan da yau, sai wani ya mini sako. Domin saƙon dubayya bana samun duba duka, amma wani lokaci shan ce bari in duba ɗaya biyu. She na ga wani ɗaya, she na danna. Wato da na danna, wai yana fata wannan sako ya kai ga Fuad Umar Kibla FM. Wato she ce wai wallahi batun tauhidi da nike na ya sa yana wato yana shakka shani na, yana kwankwanto. She na ce mishi, na rubutu na ce a matsayin Allah ne dai ko annabi kake wannan kwankwanto? Ce a shi dai a matsayin shi. She na ce ban buƙata. Ka gani? Ban buƙata. Domin tun da Allah dai tauhidi na shi yake so, kai in ba ka so ka ce wai an dame ka da tauhidi da ashe kai magana da kake na maganan banza ne. Amma shi yana ga ya wani magana fawo cin mutunci, zage-zage, na fasa da dariya. Na yi dariya na ce duka ba ya faɗi kuma karara saboda tauhidi ne.
Ƙwarai kuwa. Ai in dai zaka faɗi tauhidi sai ka yi faɗa da mutane. Annabawa, Malam Fu'adu, sun fi kowa haƙuri, sun fi kowa rarrashi, amma sai da aka yi faɗa da su akan tauhidi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga idan misali yau wani ya zo ya ce ai kai ka gaya masa bakan magana, to su annabawa bakan magana suka faɗa aka ƙi su, kuma ƙarya ne, ba wanda zaka gaya wa bakan magana, amma haka ɗabi'ar abin yake, mutane ba sa son gaskiya. In an ce Allah ɗaya ne to fa hankali yana tashi. Idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا. Wannan ɗabi'a ce ta mutane, in ba sa da ka ce Allah ɗaya ne to fa za a yi tashin hankali. Za su fuskance ka da dukkan ƙiyayya, za su gaya maka dukkan sharri, to amma ka yi haƙuri, haka ɗabi'ar da'awar ta gada, amma Allah zai yi nasara, tauhidi zai yi nasara.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Eh, shirka kuma za ta watse.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam, sunana Shu'aibu daga Bauchi.
To malam daga Bauchi, ya sunanka?
Sunana Adam Shu'aibu daga Bauchi.
Mai sunan kakan malam kenan. To bismillah, muna jin ka. A na ce sunan ka, sunan kakanmu kenan, domin ka manta da sunan Sheikh ne, Sheikh Lawal Abubakar Triumph, Shu'aib Triumph.
Na haka ne, haka ne.
Bismillah, muna jin ka.
To farko dai ina maka fatan alheri, Malam Fuad.
Mun gode, muna fatan alkhairi ka kuma.
Yawwa, abu na biyu kuma yau zan kwana da farin ciki sosai. Na ji muryar malami na direct face to face zan iya cewa.
Allah akbar.
Alhamdulillah, jazakallahu khairan.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, wallahi ina son ka dan Allah.
Allah akbar.
Allah ya so ka dan zatin sa, ni ma ina son ka, na gode.
Allah akbar.
Malam, Allah ya kare mana kai, Allah ya taimake ka.
Amin, Allah ya kare mu baki ɗaya. Amin. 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 Amin.
Malam, mun so muna muna ta
Amin. Na gode sosai da addu'o'i, wallahi na gode sosai da addu'o'i. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Masha Allah. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Na'am, ya sunan ka danwa?
Sunana Abdulaziz Ishaq.
Daga ina?
Daga nan Kaduna.
Kaduna. To bismillah. Shaiki na jin ka on Kibla FM kai sai.
So, Malam, ina wuni, na gajiya malam.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Malam, ya gugurmaya kuma?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To malam, Allah ya saka da alheri, malam, Allah ya saka da alheri.
Amin ya.
Amin, amin.
Malam, muna jin daɗin karatu sosai malam. Malam, Allah ya
ƙara ɗaura mu akan tauhidi.
Amin.
Ya kashe mu da rayuwa.
Amin dan zati. Amin, amin dan zati.
Amin.
To malam, muna godiya, malam, muna godiya, muna godiya sosai malam.
Na gode, na gode sosai.
Next caller, assalamu alaikum.
Wato, Dr. Fuad.
Na bismillah, kafin mu doko next caller na bismillah Sheikh.
Yawa, Dr. Fuad, yana daga cikin abin da ya kamata mutane su lura da shi. Wato shirka tana shiga cikin mutane ta hanyoyi da dama, amma cikin mafi sauƙin hanyar da mutane suka fi faɗawa shirka shine ta hanyoyin waƙe-waƙe. A yau idan da za ka ɗauko waƙoƙin da mutane suke sauraro da sunan yabon annabi, in ka ji shirkokin da ake a ciki, abin zai baka mamaki, zai baka takaici. Yabon annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne mai matuƙar kyau, amma dole ne a kiyaye me za a faɗa wa annabi a ciki, wanda ya halatta da wanda bai halatta ba, na gaskiya da na ƙarya. Malamai masana a wannan fage sun yi nasiha, amma da yawa daga cikin mutane ba su karɓi nasiha ba. Yanzu idan muka ɗauki Alfazazi mai ishiriniya, yana faɗa: wala taghlu fi shay'in min alqawli waqsidi zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Alfazazi ya ce wala taghlu fi shay'in, kada ka wuce gona da iri, kai guluwi cikin wani abu, min alqawli, na magana, wa qasidi, ka nufaci daidai, ma'ana ka yi daidai wanda shari'a ta ce a yi. Sai ce zinil qawla, ka rinka auna maganganun da zaka faɗa, in hawalta madaha Muhammadi, in ka tashi yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce fa fi kulli qawlin, domin a cikin kowace magana da mutum zai faɗa, mustahilun wa ja'izu, akwai wacce ta halatta, akwai wacce bata halatta ba. To a yau mutane sau da dama zaka ga wani kafin ya ji karatu ɗaya ya ji waƙa biyar. To yawancin waƙoƙin da masu waƙan nan suke kuma yawanci cike suke da shirka. To ta nan mutane suke kwankwaɗa shirka ba su sani ba. Yara ƙanana tun suna ƙanana waɗannan waƙoƙin suna jin su, suna jin su, sun shiga jikinsu. Kuma daman gashi an yi rashin sa'a ba su saba jin wani abu ba koma bayan waɗannan ɗin. Yanzu mutumin da ya karanci tauhidi, aka gaya masa haƙƙin Allah da haƙƙin manzo Allah a shari'a ya san shi, to shi wannan idan ka zo kai masa wata maganar da ba ta daidai ba, cikin sauƙi zai iya ganewa. To amma wanda shi kuma bai samu wannan karatun ba fa, abin da ka zo duk ka gaya masa shi zai ɗauka ya cika kwakwalwarsa da shi. To shi yasa wata ran in aka zo aka ce masa ba haka ba ne, in ba kai wasa ba sai ka yi faɗa da shi kafin ya fahimta.
Gaskiya ne.
To da haka daga cikin abin da ya kamata mutane su kula da shi shine waƙoƙin da ake yi wa annabi sallallahu alaihi su kansu mawaƙan ya kamata su je su yi karatu, su karanta shari'a karatu na gaske. Kuma su sani cewa duk maganar da za a gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam fa dole a yi taka tsantsan a cikin ta ta fuskar kar a yi masa ƙarya, kar a yi masa ƙari, kar a yi masa ragi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan sai an sa shi a wuta.
Subhanallah.
Da haka ka zo ka ce annabi yana da alhalin baka da nassi, ko annabi ya ce alhalin babu wani nassi, ko an yi wa annabi kaza alhalin babu nassi, to wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi mun ƙarya ba kamar yi wa kowa ƙarya ba ne, ƙaryar da ake wa annabi zunubin ta daban ne. Da haka lalle mutane su kiyaye wannan, kuma iyaye musamman waɗanda suke akan tafarki na tauhidi, suka san tauhidi, suke karanta shi, suke roƙon Allah ya raya su akai. To yana daga cikin abin da ake warware maka tarbiyyar da kake wa iyalanka jin wannan kiɗe-kiɗen da raye-rayen a gidanka, da waɗannan kalmomin da ba su halatta ba, sun saba wa shari'a. In kai ka sani in an faɗa zuciyarka za ta iya tantance ma ta ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. To yaranka da matanka su ba dole su san wannan ba, kuma ka bar su ƙofa buɗe suna jin wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye da sunan bege da sunan yabo da kalmomi na shirka. In za a yi wa annabi sallama yabo akwai ƙa'idoji da tsari, ba a yabon annabi da saɓan Allah. Kamar mutum ne ya yi sallah da ruwa mai tsarki da ruwa mai najasa, kaga sallah ba ta yi ba. Da haka dole ne a samu ruwa mai tsarki kafin a yi alwala, kafin a yi sallah, kafin Allah ya karɓi sallah. To dole in za ka yabi manzo Allah sai kana da ilimi na shari'a, kuma sai ka kiyaye ka'idoji da ladubba. Babu ƙarya, yadda ba a yi wa annabi ƙarya a wajen waƙa, haka a cikin waƙa haramun ne a yi wa annabi ƙarya, duk laifin ɗaya ne.
Yadda ba za ka yi wa Annabi ƙarya da sunan yabo ba, haka ba za ka yi masa ƙarya da sunan ibada ba, ba za ka yi masa ƙarya da sunan tarihi ba ko sira ba. Duk ƙarya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane babi sunanta ƙarya, kuma haramun ce, kuma duk wanda ya yi ta da gangan ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu.
Amin, amin, amin. With that, za mu kulle phone lines nan, yanwa, domin Sheikh ya kyautata mana lokaci ya wuce ma adadin da muka alkawari da shi. Sheikh, muna godiya ƙwarai da ka samu lokaci ka zo ka join mu on Qibla FM, kai muna bayanat kan topic da yake yafi kowane topic, shine mai tauhid, tauhid, tauhid. Wannan topic nan shine jijiyar na Sheikh. Ina so ka doki minti 1 ka muna magana ta ƙarshe, ya so Allah ya sake hada mu wani lokaci kuma mu ci gaba da karatu. Bismillah, Sheikh.
Ya ‘yan uwa masu albarka, saboda mahimmancin tauhidi za mu ga annabawa su ne wa ‘ya'yansu wasiya da shi. Annabi Ibrahim da ya zo zai bar duniya da jikansa Annabi Yakub duk sun yi wasiya, suka ce ya bani ya mata abuduna min ba'di, ma'ana wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, har izuwa ƙarshe. Da haka tauhidi ya kai mahimmancin da kai wa 'ya'yanka wasiya da shi. Annabi Ibrahim tsawon rayuwarsa, wanda shine limamin masu tauhidi, imamul hunafa, yana addu'a yana cewa ya Allah wa junubni wa bani ya anna abudal asnaf, Allah ka nisanta ni da ni da zuri'ata kar mu bauta wa gumaka. Da haka iyaye mu dage wajen kula da tauhidi da yi wa 'ya'yanmu addu'a akan tauhidi da zuri'anmu, da kuma yi musu wasiya da cewa kar su bauta wa kowa sai Allah. Wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyanmu. Allah ka raya mu da tauhidi, ka kashe mu da tauhidi, ka tashe mu da tauhidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Jama'a, kun ji karatu, kun ji bayanat, kun ji wato magana game da tauhidi. Tauhid mun ji shi kuma a bakin Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Triumph, mai lakabi aka Nurul Tauhid. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa ya dace duniya da lahira. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu from Qibla FM. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.